أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهدي، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato wani bidiyo ne ɗazu na ci karo da shi, shine nake so in ɗan yi raddi a taƙaice mu ba shi wannan yaro wanda aka ɗauke shi wato karen farauta raddi dangane da kadiyar Dr. Idris Abdulaziz. Wato ina so mutane su gane, wayannan mutanen da kuke kallon su, wallahi tallahi hassada ce take damun su da ƙiyayya da baƙar gaba akan Dr. Idris Abdulaziz. Bi ma'ana ya sa iyayensu kuka, ya sa kakanninsu kuka, su ya zamanto cewa yanzu suke ganin cewa su ƙananan alhaki, su suna ganin za su iya masa wato abin da Allah bai masa ba, wanda kuma sun jahilci duk abubuwan da ya zamanto cewa na rayuwa. Duk lokacin da ya zamanto cewa wayannan yaran suka yi yunkurin su ga sun tozarta shi, sai su ga suna tozarta kansu, amma ba sa fahimta. Kuma hakan baya iya zamanto cewa musu darasi, kuma hakan baya iya zamanto musu wato ainihin ilimi. Kar in cika ku da surutu, ga bidiyon da nake gaya muku cewa na ci karo da shi.
Wallahi tallahi summa billahi, idan kuka matsa kuka ce Dakta Jaki kuka tafi akan cewa bai laifi ba, wallahi tallahi ɗayan abu biyu sai ya faru a ƙasar nan. Ku ji da kyau, wallahi wallahi tallahi sai an sake Abdul Jabbar, sai an sake Aminu Sharif, sai an sake duk wanda aka kama shi da irin wannan kadiyar. Tunda haka kuke so, ba zai taɓa yiwuwa ba ku zo ku rufu akan wasu da sunan sun taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukanmu da mu da ku mun an yi an kama Batijjani, ba wani Batijjanin da ya fito ya ce a sake wannan Batijjanin da sunan Batijjani ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya taɓa faɗa haka, tare da cewa kadiyya Aminu Sharif in za a kalle ta da kyau a ji me ya faɗa, bai kamata ko kama shi ayi ba, ƙwarai da gaske bai kamata ko kama shi ayi ba. Amma tunda ana magana akan manzo Allah, muka rufe ido muka ce annabi yana gaba da kowa, a kama shi. Abdul Jabbar ya zo ya abin da za a yi, muka yaƙe shi, muka nuna ba mu yadda ba, ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kawar da kai daga cewan sufi ne, baƙadiri ne, ɗan Shehu ma Nasiru Kabara ne, aka kama shi aka rufe shi da hannunku, duka da hannunku a ciki. Ɗan gidan Gumi ya faɗi munanan maganganu da suka fi na Abdul Jabbar, kuka ja baki kuka yi shiru. Jalo Jalingo ya faɗi munanan maganganu akan iyayen annabi, kuka ja baki kuka yi shiru. Haifan ya fito ya nuna baya annabi bai da albarka, kuka ja baki kuka yi shiru. Aka samu wanda ya zagi Sayyidina Ali a cikin ku, kuka ja baki kuka yi shiru, ba kama ko ɗaya ba. Aka zo aka samu wannan dabban na garin nan namu yayi baƙaƙen maganganu akan manzo Allah wanda ba guda ɗaya ba, aka samu shi aka kama shi don a hukunta shi. Yanzu kun taso kuna cane na cane, kowane munafiki da dogon gemunsa sai ya leko, ai wannan maganin a sake shi, a sake malam, a sake malam, a sake malam, ban mu gane gidan ka. To me yasa ba za ku ci a sake Abdul Jabbar ba? Wannan babu garanti. Wallahi tallahi in an tafi a haka za mu ce to kowa a sake shi, a sake shi. In an je lahira Allah tabaraka ta'ala ya hukunta kowa a nan, mai yi wanda ya iya raddi yayi raddi, wanda yake da bukatan yayi raddi yayi raddi, amma za mu ce duka a sake su. Ba naku ba ne kadai wanda za su yi laifi. Ku jawo kowane munafiki a kan mimbari yana magana, mutum ya zagi annabi, zagin annabi, yaushe zagin annabi ya zama tauhidi? In banda ku wahabiyawa la'anannu ne, la'anannu marasa mutunci, yaushe zagin manzo Allah ya zama tauhidi? Mutum ya zagi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya gaya wa annabi baƙaƙen maganganu irin waɗannan abubuwan, amma ku a wajen ku wannan shine tauhidi, kuna kira a sake shi. To ku sani ba shi kadai ba fa, wallahi tallahi in an sake shi sauran ma sai an sake su. Za mu yi gangami na bala'i, wallahi sai an sake su. Wannan shine magana, ku ji da kyau, ku ji da kyau. In an sake shi Wallahi tallahi, sai dai wani dalili ne yasa aka sake shi ba wannan ba, wannan kuma wani abu daban. Amma in akan laifin da aka kama shi ne, wallahi summa wallahi, kuka ci gaba da kira aka sake shi ba, dukkan wani zamu ce kowa a sake shi, kowa a sake shi, kowa a sake shi, je abin da ya ga dama. In ka ga dama ka yi mai raddi da baki, dan ba zai yi ku zo ku zauna ku gaya wa Annabi irin wannan maganganun, ku dinga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cin mutuncin manzon Allah. Kowane kare da doki a cikin ku yana yaɓo magana, yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya ga dama ba. Kiyayyar ku ga Annabi ta yi yawa, kiyayyar ku ga Annabi ta yi yawa. Me Annabi ya muku, Wahabiya? Me Annabi ya muku? Kowa to ni abin da yake ban mamaki, wai manzo Allah ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam wanda za ku gwada zakaran gwajin dafin ku, Annabi shi kadai? Ina sauran? Ba malamai ne ba kai, ko sahabbai babu ne da sai kun fada kan Annabi? Wannan irin musiba ne haka. Kowa ya taso Annabi, duk wanda ya taso a cikin ku gabansa wanda yake so ya soka dan ya ɗaukaka, wanda yake so ya murza dan ya ɗaukaka Annabi. Me Annabi ya muku? Me Annabi ya tsare muku? Me Annabi ya tsare muku? Kowa burinsa a cikin ku, mimbarin ku kawai ya koma gurin mimbarin Annabi bai kai ba. Me manzo Allah ya muku? Me manzo Allah ya muku?
To jama'a, kun ji, na san kun ji wannan yaron, kuma za ku ɗauka kamar wani jarumi ne daga cikin jarumai, saboda inda yake magana, ka san shi da yake ya ƙware wajen cin mutuncin mutane da aibanta jama'a da la'antar jama'a. Kaji inda yake la'antar Wahabiyawa da yake ko la'anannu ne. To da yake ya ƙware gurin wayannan abubuwan, wala Allah mutane ba su gane wane ne shi wannan fasikin yaron mara mutunci wanda ya ɗauki cin mutuncin mutane da zagin su shine wato abincin shi. Ƙila mutane ba su gane ko wane ne shi ba. Kafin in shiga bayani, kaga tun daga farkon ayar har zuwa ƙarshe babu inda ya ja aya ko kuma hadisi, illa kawai bayani ne na baki, ya zazzagi mutane, ya ci mutuncinsu, ya aibanta su, sannan ya gama kuma ya sauka. Wala Allah wasu ba su gane ba, a irin cin mutuncin ne ya shiga cikin wannan halin. Ƙila kwanan baya kun ga wani yaro wanda ake yawo da shi da singlet, to gashi nan ba ku gane shi ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. Wannan takaitaccen bidiyo ne da muke gabatarwa insha Allah tabaraka ta'ala domin ba wa family Malam Jafar da Malam Albani haƙuri akan wasu maganganu da na yi da cewa sun causing terrorism, sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri a dukkan entire family su gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fa shine fa yanzu kuka ji shi yana wannan zage-zagen, kai ka ce wani jarumi ne, kai ka ce wani jarumi ne. Daga cikin maganganun shi kaji yana cewa fa wallahi idan kuka matsa hannu kuka ce sai an saki wannan mutumin, to wallahi tallahi za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma kaga matsa ɗaya ne fa aka masa a nan gurin fa, gashi nan ya fito da singlet, ya fito yana ba da haƙuri akan ƙazafi. Kaji ɗan iskan yaro cewa ya akan ƙazafi, akan saboda shi dama duk abubuwan shi, duk wani rashin mutunci da in za a yi, to shi ake tusowa a gaba. Duk wani rashin mutunci da in za a yi, wannan yaron su ne ake sakowa a gaba. A cikin su ukun da suke wannan rashin mutuncin da kake kallo, to babu wanda ya kai wannan yaron rashin mutunci. A cikin su ukun duk da kake kallo, to babu wanda ya kai wannan rashin mutunci. Duk da cewa ba da kake kallo fa, a iya wannan rashin mutuncin ya tsaya. In an tashi ana maganan wasu abubuwa na hankali, na masu hankali a ɗarika, to ba za su shi a ciki ba. Amma in maganan a zo a ci mutunci ne, a kafa kyamara a ci mutuncin mutane da sauransu, to shine za a sa shi a gaba. Amma duk da haka ba za ka same shi wurin karantar da mutane a masallaci ba, wurin karantar da, a'a, wurin dai cin mutunci shine, to shine kan gaba. To wannan fa shine fa wannan mai jarantar da cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Yanzu ka duba, wato sai ka rasa mutanen nan menene ƙiyayyarsu da Dr. Idris Abdulaziz. Me Dr. Idris Abdulaziz ya muku? Me yasa duk za a zo a yi ta faɗan maganganu, a yi ta faɗan maganganu, a yi ta faɗan maganganu, amma idan Dr. Idris Abdulaziz shi kaɗai ya fito ya magana, hankalinku yake tashi akan tashi magana?
Me yasa hankalinku yake tashi akan maganar shi? Tunda baka ja aya ba, baka ja hadisi ba, ni ma ba zan ja maka aya ko ɗaya ba, kuma ba zan ja maka hadisi ba. Amma da irin ɗabi'unku nake so, da muryoyin da ku kuke amfani da shi, sai mu gane suwaye wanda ya zamanto cewa suke cin mutuncin manzala sallallahu alaihi wasallam, suwaye suke cin mutuncin annabi. Ka fito ka yi magana kake cewa idan muka matsa hannu aka ce sai an fitar da Abdul Jabbar, ai aka ce sai an fitar da Dr. Idris, zai da kai da wani suna ka kira sa, da wani suna ka kira shi, to amma ba za mu danganta ka da wannan abun ba. Ka ce in an matsa hannu an ce sai an fitar da shi, sai an fitar da Abdul Jabbar, sai an fitar da wane ne. Kaga a nan wurin kukan yi magana amma ba tare da kuna hankaltan me kuke faɗa ba. Kukan yi magana ba tare da kuna hankaltan me ake faɗa ba. Shi yasa wani ɗan uwanka ɗan ɗarika, wanda shi ne yake ya fi ka hankali, ya fi ka basira, yake maka faɗa akan tanakudin da kake bi, ma'ana maganganun da kake faɗa akwai cin karo a ciki. Misali gashi nan kana ƙoƙarin zagin 'yan izala, kana ƙoƙarin ci musu mutunci akan ɗaukan hoto, wanda shi ma wannan yana daga cikin kurakuran da ya zamanto cewa muke yi, wanda Dr. Idris Abdulaziz yana ɗaya daga cikin maluman da ni na sani a ƙasan nan, shi kaɗai ne tallin tal wanda zan iya gaya maka a duk malaman ahalus sunna sai Mala Albani Zaria, wanda yake ɗabbaka tatbiki a aikace akan maganan hadisin da manzon sallama ya haramta ɗaukan hoto. Amma bari ku ji shi wannan yaron yanzu da na sa muku, shi yake cin mutuncin Dr. Idris, yake la'antar Wahabiyawa, yake la'antar wane ne. Gashi ɗan uwansa ne ɗan ɗarika, amma bari ku ji abin da yake faɗa.
Duniya ta nuna ga hotunan malaman su nan ana yawo da shi, su Ja'faru ne, su Albani ne, su wane ne, ana yawo da hotunan su a ko'ina, ana sassawa a jikin ababen hawa, a jikin gidaje, zaka ga duk ana sawa. Wannan babu shakka akan haka, wanda yake yawo a cikin gari ya shisha gani. Sannan kuma ta kai ta kawo, yau zaka ga malamin su ya tsaya, gashi nan sun yi layi sun fito sun jeru tal, an ɗauke su hoto, sun jeru jeruwan a ɗauke su hoto, a sa kyamara a ɗauki hoto. To waɗanda kuke cewa ku ne ahli sunna, ko da abin da sunna ta zo da shi za ku yi kaza kaza kaza, kuma kuka fito kuka haramta wannan abin, ina hadisan haramta hoton suke? Ina hadisan? Ina kuka zubar da su? Ƙarya ne hadisan, ko kuma annabi bai kai ku umarninsa ba ne sallallahu alaihi wasallam? To kaga irin wannan.
To alhamdulillah.
Kaji kuka ji yace ƙarya ne hoton, ko kuma annabi bai kai ku bi umarninsa ba ne. Amma yanzu a bayanin da za a yi, wannan ɗan uwa Dr. Hussein, wanda muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ƙara tabbatar da shi, shi wannan bawan Allah ban da sunan ɗarika, suna kawai da yake furta nan ɗarika, wallahi ɗabi'un shi kaf na ahlus sunna ne. Shine yasa hoton yaron, ga hoton yaron nan da shi da matar shi, in kuka duba za ku ganta a gefe. Sarkin shi tanakudin nan, ku duba da kyau za ku ga hoton shi a gefe. Bari ku ji abin da shi ɗan uwan yake faɗa a kan shi.
Duniya ta nuna ga hotunan malaman su nan ana yawo da shi, su Ja'faru ne, su Albani ne, su wane ne, ana yawo da hotunan su a ko'ina, ana sassawa a jikin ababen hawa, a jikin gidaje, zaka ga duk ana sawa. Wannan babu shakka akan haka, wanda yake yawo a cikin gari ya shisha gani. Sannan kuma ta kai ta kawo, yau zaka ga malamin su ya tsaya, gashi nan sun yi layi sun fito sun jeru tal, an ɗauke su hoto, sun jeru jeruwan a ɗauke su hoto, a sa kyamara a ɗauki hoto. To waɗanda kuke cewa ku ne ahli sunna, ko da abin da sunna ta zo da shi za ku yi kaza kaza kaza, kuma kuka fito kuka haramta wannan abin, ina hadisan haramta hoton suke? Ina hadisan? Ina kuka zubar da su? Ƙarya ne hadisan, ko kuma annabi bai kai ku umarninsa ba ne sallallahu alaihi wasallam? To kaga irin wannan.
To alhamdulillah, yan uwa, yau muna tare da Sidi Abdul Fatai Sani Tijani akan wannan matsala. Kamar yadda aka ji ina ta yawan magana akan hoto haramun ne, to alhamdulillah shi ma Sidi Abdul Fatai Sani Tijani ya ƙarfafa wannan magana. Sai dai a cikin maganganun sa, bidiyon da na saurara, akwai yan tanaqudat wayanda ya kamata mu warware, sannan shi ma mu mika masa tambaya. A cewa su ne suna koyi da manzo Allah, su ne ahli sunna, wannan kuskure ne. Sufaye ma su ne cikakkun ahli sunna. Dole ne dukkanin musulmi ya koyi da manzo Allah, yi na yi bari na bari. Manzo Allah ba iya yan izala ce kasi hoto ba, har mu yan ɗariƙa da muke, mu ma haramun ne.
Sannan kai kanka sai da Abul Fatai, kai ma ɗin ka daina. Ko kai baka karanta hadisin ba, ko ka watsar da hadisin ne, ko kai annabi bai isa ya gaya maka yi ba. Mu da muka ɗauko wani hadisi ɗin, ai mun ce mun daina. Amma wallahi ta wannan fannin dole mu ta maimaita mu faɗi Dr. Idris. Dr. Idris mutumin kirki ne a wannan fannin, yana koyi da manzan Allah. Manzan Allah ya ce hoto haramun ne, yaƙi kuma kullum yana yaƙi da wannan abun, har malaman izala bai ƙyale ba. To kaga in mutum ya zo adalci mu faɗi gaskiya a kansa. Amma dukkanmu da malamanmu na ɗariƙa ɗin da na izalan da sauran duka suna yin fotuna ɗaiɗai ku ne illa ma rahimallah. Amma haka Dr. Idris ya zo kafe akan wannan, ba zai taɓa saba manzan Allah ba. Ba ka taɓa ganin hotonsa ba da mutane an yi wannan. Ko kai dai son zuciya kan zaka faɗi gaskiya sai da Abul Fatai, ka san Dr. Idris ba irin wannan hotuna. Wasu har da iyalansu a cikin malamanmu na ɗariƙa da na izala duk su fito suna tabarruj, suna bayyana wa duniya. Ya kamata dan Allah a duk maganganun mu daina yawan sa kungiyanci sai da Abul Fatai, mu dinga ƙoƙarin sa addini. Jahilai ba su san wannan matsalan ba. Mun fito muna ta magana, kai ma ya kamata ka fara cire naka, ka daina yin fotuna, amma kai ma ga hotonka da iyalinka. Mu da muka ɗauko wannan tsarin muka daina yin hoton, muka cire su daga cikin shafinmu. Wannan ita ce ka'ida. Amma ba ka zo ya kulu ne bi alsinati ma laysa fi qulubihim ba. Kai ma tambaya tana kanka, baka karanta hadisan ba ne? Kawai mu bi annabi a huta, mu zo a yi addini da gaske kawai shine gaskiya, ba cewa.
Jama'a, kun ji abin da ɗan uwan shi ɗan ɗarika yake gaya mishi. Ga fa hoton shi fa, shi ma fa ga hoton shi da matar shi fa a gefe fa. Shi wannan yaron Abul Fasadin ga hoton shi da matar shi, amma kaga yana so ya ci mutuncin mutane. Da ya san Dr. Idris Abdulaziz baya ɗaukan hoton, kaga bai yi ƙoƙarin cewa ya kawo maganar Dr. Idris Abdulaziz ba. Shi in dai kaga yayi maganar Dr. Idris Abdulaziz wajen cin mutunci ne, saboda tsabar suna masa hasada malam, saboda tsabar suna masa hasada. Shi yasa ka duba zubin yaron, ka duba zubin kalmomin bakin da yake fitar da shi, zaka ga shi da ɗan tasha wallahi ba su da maraba. Duk abubuwan da zaka yi zaka ga cewa zuciyar shi ba alkhairi a ciki, domin fuskokin shi da kalmomin bakin shi suna nuna wa ɗabi'un shi kaf na 'yan tasha ne. Yaron da matsa ɗaya aka maka, matsa ɗaya aka maka, amma ka fito kana ba da haƙuri ka bakinka kana cewa ƙazafi kai, kaza ne kai, kaza ne kai, amma yanzu kana jarinta cewa kana in aka sake Abdul Jabbar, in aka sake Dr. Idris Abdulaziz, to kuma za ku fito ku yi kaza, ku yi kaza. To jama'a, ku ɗauki maganar shi ɗaya bayan ɗaya, don Allah ku duba ku ji maganar shi ɗaya bayan ɗaya a cikin maganganun shi, sai mu ɗauka da su mu yi wannan abu.
Wallahi tallahi summa billahi, idan kuka matsa kuka ce Dakta Jaki kuka tafi akan cewa bai laifi ba, wallahi tallahi ɗayan abu biyu sai ya faru a ƙasar nan. Ku ji da kyau, wallahi wallahi tallahi sai an sake Abdul Jabbar, sai an sake Aminu Sharif, sai an sake duk wanda aka kama shi da irin wannan kadiyar, tunda haka kuke so. Ba zai taɓa yiwuwa ba ku zo ku rufu akan wasu.
Kun ji, wallahi tallahi idan kuka matsa akan cewa sai an sake Dr. Idris Abdulaziz, akan sai an sake Dr. Idris Abdulaziz, to sai an sake Abdul Jabbar, sai an sake Aminu Sharif akan irin wannan kadiyar ne. Kaji su akan irin wannan kadiyar ce wacce ta zamanto cewa su aka kama su. Akan wata kadiya ce yanzu na maganar Dr. Idris? Menene alakar kadiyar Aminu Sharif? Menene alakar kadiyar Abdul Jabbar da alaka da kadiyar Dr. Idris Abdulaziz? Menene alakar shi? Ta ina ne zamanto alakar su?
Taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukanmu da mu da ku mun an yi an kama Batijjani, ba wani Batijjanin da ya fito ya ce a sake wannan Batijjanin da sunan Batijjani ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya taɓa faɗa haka, tare da cewa kadiya Aminu Sharif in za a kalle ta da kyau a ji me ya faɗa, bai kamata ko kama shi ayi ba, ƙwarai da gaske bai kamata ko kama shi ayi ba. Amma tunda ana magana akan manzo Allah, muka rufe ido muka ce annabi yana gaba da kowa, a kama shi. Abdul Jabbar ya zo ya abin da za a yi, muka yaƙe shi, muka nuna ba mu yadda ba, ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kawar da kai daga cewan sufi ne, baƙadiri ne, ɗan Shehu ma Nasiru Kabara ne, aka kama shi aka rufe shi da hannunku, duka da hannunku a ciki. Dan gidan Gumi ya faɗi.
Yanzu ku ji jama'a, don Allah ku ji bayanin da yake yi. Abdul Jabbar ranar Nasir Kabara, kafin a kama Abdul Jabbar, Me aka yi da shi? Abdul Jabbar fa shi a karan kanshi fa ya matsa hannu ya ce fa a zo a yi muƙabala fa. Abdul Jabbar sanda aka je aka zauna aka titsiye shi. Sanda aka je aka zauna aka titsiye shi, aka ce ka ce manzo Allah sallama kaza, ka ce manzo Allah sallama kaza a cikin hadisi kaza, nuna wajen. Ya ce lokaci ba zai ishe shi ba. Ka ce manzo Allah sallama kaza, ka ce manzo Allah sallama kaza, nuna wajen. Don Allah jama'a ku yi adalci, an kai ma Abdul Jabbar goron gayyata takarda ta wannan muƙabala ko ba kai mishi ba? An kai mishi, an ba shi lokaci, an sanar da shi, an sa rana, kuma aka zo aka zauna aka yi wannan muƙabalar. Aminu Sharif sanda aka kai shi kotu, kotu ce ta yanke mishi wannan hukuncin. Dr. Idris Abdulaziz, ga fa maganar da ya faɗa fa, in wasu da suke nesa ba su san
Da suka na Abdul Jabbar, kuka ja baki
Dr. Idris Abdulaziz, idan ba ku san maganar da ya faɗa ba, ai ga maganar da Dr. Idris Abdulaziz ɗin ya faɗa. Ga Dr. maganar da Dr. Idris Abdulaziz ɗin ya faɗa. Sannan kuma ko da Dr. Idris Abdulaziz ya faɗi wannan maganganun, shin Dr. Idris ya fito an kawo mashi takarda ko ba kawo mashi takarda ba? Farko ma dai ga maganar da ya faɗa, sai ku kwatanta ta, maganar Dr. Idris Abdulaziz daidai ne da maganar Aminu Sharif? Maganar Dr. Idris Abdulaziz daidai take da maganar da Abdul Jabbar ya faɗa akan Manzala Sallama? Abdul Jabbar fa ya ce ma Manzala Sallama kwarto fa. Kai mene wata kalmomi ne Abdul Jabbar bai faɗa ba akan Manzala Sallama? Wasu kalmomi ne bai faɗa ba? Amma ga maganar Dr. Idris.
Maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, a nan kuma zai
Ka ji abin da Dr. Idris yake faɗa, ya ce maganar da muke yi, ku ji masharranta. Maganar da muke yi, abin da zai ɗaure maka kai ya baka mamaki, sai ka ga malami ya zo ya zauna, ana kaddara shi, bi ma'ana ana ba shi girma, amma yana ƙoƙarin ya juya maganar, sai suna mayar da maganar cewa Dr. Idris Abdulaziz kwata-kwata ya kora cewa shi baya neman taimakon manzon sallama, har suna cewa to yanzu ba gashi na yana neman taimakon lauyoyi ba, ba tare da suna nuna ma mutane ga abin da ya zamanto cewa ya faɗa ba. Yanzu ku ji abin da yake faɗa.
Maganar da muke yi, in mun shiga musiba, mun shiga bala'i, a nan kuma zai taimaka mana? Allah ne. Dan ku bance mai taimakon da muke nufi. Amma duk wanda ya maka abin alheri ya taimake ka. Yanzu ko kuɗi na baka, ana taimaka maka. Balle na baka hanyar shiga aljanna, ana taimaka maka. Amma yanzu dan na ɗauki kuɗi na baka, shine kuma ka shiga musiba ka kira ni? To mai hankali ya gane da aka sa gaba. Haka idan yan bidiya kun je kun yi rudu, ku je da rudun ku. Mai hankali ya san me muke nufi. An gane wannan? Yawa, ci gaba.
Kun ji abin da ya faɗa ko? Kun ji da kunnenku abin da Dr. Idris ya faɗa. Kun ji abin da shi da kanshi ya faɗa. To amma menene? Ƙiyayya ce, ƙiyayya ce, ƙiyayya ce wacce ta zamanto cewa
Kake jin muryarsa yanzu yana da'awa a Zari.
Ƙiyayya ce ta zamanto cewa da mutane suka zamanto cewa suna sun ƙiyayya su wa'annan suna ƙiyayyar Dr. Idris Abdulaziz. Ƙiyayyar su kuma bata taƙaita akan iya mutanen da ya zamanto cewa ma Dr. Idris ɗin ba, hatta a cikin ahalus sunna akwai wanda suka zamanto cewa suke ma Dr. Idris Abdulaziz ƙiyayya, har suke maganan usulubin Dr. Idris a maganan tauhidi. Ana maganan tauhidi malam, shine ake maganan usulubi? Ana maganan tauhidi shine ake maganan usulubi? Dukkan mu mun karanta a cikin sira, lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya rasu, sahabbai suka zo cikin masallaci suna kuka, suna kuka. Sai na Abubakar ya riga da ya fita daga cikin gida, da ya bar gurin, ya kama ya tafi can wajen iyalan shi, wani guri da ake kiran shi As-Sun, wani gari aka ce can bayan garin Madina. Ana kuka, labari ya isar masa, yana zuwa, yana zuwa ya zo ya ga sai na Umar yana tahdidi wa mutane a cikin masallaci. Ya je ya duba, ya tabbatar manzo sallama ya rasu. Yana dawowa, me ya zo ya faɗa? Kalmar da ya faɗa yake cewa man kana ya abudu Muhammadan, ƙarare kira sunan manzo sallama Muhammadan, saboda magana ce ta tauhidi ake yi. Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kaga bai ce man kana ya abudu Rasulullah fa inna Rasulullahi qad mat ba, sai ce man kana ya abudu Muhammadan, sai kira manzo sallama ƙarara, saboda a nan gurin maganan tauhidi ake.
Yace kuma wa ma Muhammadun illa rasulun. Kaga sai ya ƙara kiran shi da sunan shi, sai ya tabbatar da menene? Shi ba abokin bautar Allah bane. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rasulun ne, kuma Abdullahi ne, sannan kuma Rasulullahi ne. Sai ya tabbatar. Saboda in aka zo ana maganan tauhidi, ana maganan a kaɗaita hakkin Allah, a fitar da hakkin Allah, to ba a maganan usulubi a wannan wajen. Ba a maganan usulubi. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk inda ya ga ana so a haɗa wani abu nashi da na Allah, to ƙoƙari yake ya rabe. Lokacin da aka fara saukar da wahayi, sahabbai ba sun fara rubuta hadisai ba? Suna rubuta ayoyi kuma suna rubuta hadisai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "La taktubu anni." Yace kar ku yadda ku rubuta duk wani abin da kuka ji daga gurina. Yace, "Faman kataba anni ghayra alquran falyamhahu." Duk wanda ya rubuta wani abu wanda ba Qur'ani ba, to ya goge shi. Bi ma'ana duk wani hadisan da ya zamanto cewa suka rubuta wanda ba Qur'ani ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su goge shi. Malamai suka ce khashyata an yakhtalita alqur'ana bil hadith. Dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a goge wannan hadisan, ya ce saboda kar a je, saboda farkon musulunci ne, kar su je su haɗa maganar Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kar su je su haɗa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a goge. A take a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a goge. Amma kaji da yake wa'annan mutanen ba Allah bane a gaban su, mutanen banza ne, suna kare ba Allah bane suke, ba Allah bane a gaban su, ba kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bane a gaban su. A'a, sun san in aka ce ba a neman taimakon wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an shiga musiba, to fa min babi aula kenan wa'annan shehinan da Dr. Idris ya lissafo su, in dai har ba za a nemi taimakon manzo sallallahu alaihi wasallama ban an shiga cikin musiba, to dan me za a nemi taimakon wa'annan shehinan? To sun san kuma an rushe shehinai, in an rusa shehinai, to kuma su ma an rusa su. Wannan shine kawai su da ahlus sunna. In dai aka rusa shehinai, to an riga da an rusa su. Shi yasa ku je ku zauna, duk malamin da kuka ga yana karantar da tauhidi, kuka ji cewa ya zamanto cewa yana zafi, yana zafi, ku je ku zauna da shi, ku yi mu'amala da shi, ku ga irin mushrikan da yake mu'amala da su. A nan ne za ku gane cewa ya kamata ya yi zafin fiye da wannan. Ƙiyayya ce kawai da ya zamanto cewa suke ma wato ainihin ahlus sunna. Shi yasa bari ka ji kaɗan daga cikin irin ƙiyayyar da yasa har ai suna furtawa da bakin su ma ai. Wannan ai kowa ya san shi ai. Ku ji abin da yake faɗa.
Mun kasa mai tunani mu ga menene ke faruwa. Abin yana ta karuwa, yana ta karuwa, yana ta karuwa.
Yana musu nasiha ne. Yana musu nasiha ne. 'Yan ɗariku ne duk a gaban shi suka zagaye shi, yake musu nasiha. Bari ku ji nasiha da yake musu. Shi yasa ƙiyayyar wa'annan da kake kallo, in ba ɗarikanci duk muka koma ba, za su daina. Wa'annan yaran da kake kallo da suke ɓata ma wasu daga cikin 'yan ɗariku suna, wala ba za su daina ba. Amma bari ku ji abin da yake faɗa.
Kuma mu mun kasa mai tunani mu ga menene ke faruwa. Abin yana ta karuwa, yana ta karuwa, yana ta karuwa, manyan mu suna ta mutuwa. Su kuma Izala suna ƙara matsa cikin gwamnati. Sojoji, police, immigration, customs, likitoci, lauyoyi, duka su ne. Ba mu da komai ba, sai dai wannan hayaniyan zikiri, maulidi, hayaniya kawai da sauran.
Jama'a, ku ji abin da ya faɗa. Yau da Dr. Idris ne ya ce sai dai hayaniyan zikiri, da yanzu an je ana ta tsine mushi a gari, ana zagin shi har a cikin ahlus sunna. Kwanan baya ba ya ce maulidi kashi ba, wani irin zagi ne ba a masa ba, har an samu ahlus sunna da ya masa inkari, dan me zai ce ma maulidi kashi? To amma kun ji gashi nan ɗan ɗarikan da kansa ya ce hayaniyan zikiri, hayaniyan zikiri, ya ɗaga carbi. Ai gashi nan a gaban ku ai.
Kuma mu mun kasa mai tunani mu ga menene ke faruwa. Abin yana ta karuwa, yana ta karuwa, yana ta karuwa, manyan mu suna ta mutuwa. Su kuma Izala suna ƙara matsa cikin gwamnati. Sojoji, police, immigration, customs, likitoci, lauyoyi, duka su ne. Ba mu da komai ba, sai dai wannan hayaniyan zikiri, maulidi, hayaniya kawai da sauransu. Duk sanda kaga Izala an nuno malaman su a Facebook ko an nuna su a wani abin nan, to wani abu suka je yi wa Izala, wani abu ne na ci gaba. Amma mu sai dai a nuno mu a gidajen gwamnati ko a gidajen masu kuɗi. Me muka je yi? Mun je cin abinci. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun je cin abinci. Amma ba wai magana wai an je a sashe wa addini wani aiki ko da. So wannan matsalolin nan ku za ta shafa, ku yara ƙanana.
Jama'a, ku ji maganar da yake faɗa. Yace duk inda kaga 'yan Izala ahlus sunna, in dai ka gansu a waje, To sun je yin abin da zai samu musu abin ci gaba ne da sauransu. Amma su kan in ka gansu kawai, to sun je cin abinci ne. Ko kuma ka ga Izala a guri, sun je yin abin da zai amfanar da su ne, ya amfanar da al'umma. Amma su kan fa, shi ne yake gaya ma yaron, ku ne wanda za ku taso nan gaba. Bari ku ji.
Dan nan gaba manyan nan wallahi duka za su kare, kuma izalan nan za ta kare yin ƙarfi. Saboda haka za a zo a waye gari sai dai kame kame, ba ku da wasu masallatai, ba ku da makarantu, 'ya'yan ku su za su rasa ina za su je su karatu. Gara ku haɗa kai, yi karatu sosai. Yanzu Qur'anin nan ai mu'jizar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma karama shi Ibrahim. Amma yanzu masu yin tafsiri a ƙarƙashin shi Ibrahim ƙwaya ne. Yanzu waɗancan mutanen fa ta kai yanzu masallatansu tafsiri uku ake. Akwai tafsirin da ake na mata da safe, akwai tafsirin matasa da ake da yamma, akwai tafsirin kowa da kowa da ake da daddare. Ya ba za a kwashe mutanen anguwa ba? Idan ka je inda ake tafsirin mata, za ka iske, ɗazu Jabiru muke magana, ya ce wallahi masallacin garin su da ake tafsirin mata, mata sun fi 2000, za ka sun fito an gama. Ba mu ba. Mata duka suna gida. In mace tana da himma, tana da wani ƙoƙari, a ce sai a manna mata hakika. In dai za ta yi ƙoƙari wurin ilimi ko ta yi ƙoƙari wurin ɗariƙa, to sai a ɗan manna wani abu, sai ta ji tsoro, sai ta koma gida. Samari da 'yan mata da marayu da gwagware a ɗariƙa ba kowa ba ne su, ba kowa ba ne su. Ba za ka taɓa zama wani ba in babanka ba wani ba. Kuma in babanka wani ne, sai dai kai maula, amma ba ka amfana da mutane.
Jama'a, kun ji bayanin da yake, da samari da gwagware da wane ne, su ba komai ba ne, ba komai ba ne a ɗarika. In dai babanka ba wani ba ne, to ba za ka taɓa amfanarwa ba. Kun ji ko? Kun ji bambancin Ahlus Sunna da su. Shi yasa shi wannan yaron da kake kallo ko, shi dama dai in dai za a irin cin mutunci, zagi, irin wai nawon suna ake sako su a gaba. Amma wallahi tallahi yanzu in wani abu ne ya taso za a yi na ɗarikar, ku gaya mana a ina kuka taɓa ganin shi? Sai dai cin mutunci da zagi da sauransu. Su kansu suna ganin ɗaukakar ma da yake samu ta hauka ma haushi suke ji ma da sauransu. Amma in za a yi abu na hankali, ina za ka gan shi a gurin? Shi dai ba shi dai wajen in dai za a ci mutuncin wani, za a zagi wani, za a yi waye, to su ake sawa. Amma ku ci gaba da ji.
Mata sun fi 2000, za ka sun fito an gama. Mata duka suna gida. In mace tana da himma, tana da wani ƙoƙari, a ce sai a manna mata hakika. In dai za ta yi ƙoƙari wurin ilimi ko ta yi ƙoƙari wurin ɗariƙa, to sai a ɗan manna wani abu, sai ta ji tsoro, sai ta koma gida. Samari da 'yan mata da marayu da gwagware a ɗariƙa ba kowa ba ne su, ba kowa ba ne su. Ba za ka taɓa zama wani ba in babanka ba wani ba. Kuma in babanka wani ne, sai dai kai maula, amma ba ka amfanar da mutane. Kuma wanda za su amfanar ɗin ai ta yaƙar su, dole sai sun bari. Ko kuma kuna bacci kuna kallo a matsayin ku na matasa, wallahi sai yaƙin ya zo kawai. Nan gaba kaɗan shi mu duk za su kare, za ku ga abin da zai faru. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Idan za ku yi fushi, ku ɗauki matakin neman ilimi, ku ɗauki mataki, ku yi karatu, ku yi sana'a, ku daina wasa, ku daina warki, yawan dariya ku daina, ku yi mu'amala da mutane kawai. Amma maganar dariya an daina kawai. Duk ɗan ɗariƙa ɗan faila yanzu ya daina dariya, a daina bacci, karatu kurum, ibada kawai. Duk wani maganar wargi babu shi. In ba haka ba, ni na gaya muku, ku je ku rubuta, nan gaba kaɗan za ku kuka sai cinya.
To kaga wannan, kaga ya gaya musu gaskiya ko? Kuma kun ji ƙiyayyarsu da mu ko? Kun ji ƙiyayyarsu da irin inda ya zamanto cewa ake tafiya. Wannan shine ƙiyayyarsu. To amma mu koma kan maganar shi wannan yaron, mu koma kan maganar shi da yake faɗa akan Dr. Idris Abdulaziz. Ai kun ga yanzu ga maganar Dr. Idris Abdulaziz da ya faɗa. Bayan ga maganar Dr. Idris Abdulaziz da ya faɗa, jama'a don Allah, an kai ma Dr. Idris Abdulaziz takardar muƙabala ko ba a kai masa ba? An kai mashi takardar muƙabala. Bi ma'ana ana so a ɗauki tsari kamar inda aka yi aka ma Abdul Jabbar shi ma a mushi. Kuma kowa ya san ya karɓi takardar nan hannu biyu, hannu biyu, ya ce to an sa rana kuma za a yi. Daga ƙarshe da aka gane abun akwai munafurci da sauransu, tun kafin rana kuma aka ƙara turo masa da takarda cewa an janye wannan sai wani lokaci. Wani lokacin ne kawai sai gayyata kotu kuma. Wani lokaci ana zuwa kotu kawai shikenan wuf, Sai kuma aka je aka sai prison, aka ƙara fito da shi, aka ƙara yunƙuri wuf, aka ƙara mayar da shi. Shine yanzu watan shi 1 da sati 2. Me yasa ba ku zo an zo an zauna an yi zube ban ƙwarya ba? Oke, kun gane cewa yanzu idan aka zo aka zauna an ta fuskar hujja ce ba za ku iya da shi ba, bai ta fuskar zalunci. Har kai zaka fito ka ce an fito da shi. Shin an zo an zauna da shi ya kagara kare kanshi? A duk cikin maluman naku, ba ku ba, ai ba iya ƙungiyar ɗarika ba ce za a yi zaman da su, ba an ce duk an ba da bibi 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 ba, har da salafiya, har da waye, har da waye, har da waye, har da izala. Me yasa duk suka ja baya? Me yasa duk suka ja baya sai ya zamanto cewa ku kaɗai aka bari? Kuma ɗin da kuka ga ba za ku iya ba kuka ja baya, sai aka koma aka kullo mishi makirci ta aje a kai shi prison ba tare da an zauna da shi ba. Saboda haka wannan kun ji kunya, kun nuna kasawarku, kun ji kunya a ce karankata kaf ɗinku, su Makari, su wane ne, duk Dr. Idris shi kaɗai a gagara samu wanda zai iya zuwa ya zauna da shi, a gagara samu wanda zai iya zuwa ya ce a fito da Dr. Idris a zauna da shi, shi zai yi muƙabala da shi, shi zai ƙure shi. Karankata kaf ɗinku an rasa wanda zai iya zuwa, sai dai a mishi munafurci, a kawo mishi wata hanya kawai a kama shi a je a kulle shi. Wallahi kun ji kunya. Shi yasa yanzu kuke bakin ciki kar a fito da shi. Shi yasa kuke bakin cikin cewa kar a fito da shi, har kai kake furtawa. Ku ji kalmomin bakin shi daga ƙarshe ƙarshe, har yake furtawa waya yake jinjinawa yi su masoya manzo Allah sallallahu alaihi ne, har yake furtawa mutanen da ƴan uwan kuma sun tabbatar ba ku karantarwa.
Munanan maganganu akan iyayen Annabi, kuka ja baki kuka yi shiru. Haifan ya fito ya nuna baya Annabi bai da albarka, kuka ja baki kuka yi shiru. Aka samu wanda ya zagi Sayyidina Ali a cikin ku, kuka ja baki kuka yi shiru, ba kama ko ɗaya ba. Aka zo aka samu wannan dabban nagarin nan namu yayi bakaken maganganu a
Jama'a kun ji, ya kawo Haifan, ya kawo Dr. Jalo. Dr. Jalo Jalingo fa littafi ya rubuta fa. A littafin da ya rubuta, in adalci kuke so ku yi, sai kuma ku je ku rubuta littafi kamar yadda ya rubuta littafi. Haifan ya yi magana, duk wa'annan fa, duk wani wanda ya magana a cikin ahalus sunna ya fito ya faɗi magana, in ana so a yi abu sai a zo. Yanzu misali, Muhammad Yusuf bai fito ba ya yi iddi'ain wasu abubuwa da sauransu. Ma Albani Zaria bai zauna da shi ba, Malam Jafar bai zauna da shi ba, wanda yake raye Dr. Idris Abdulaziz bai zauna da shi ba, Isa Ali Pantami bai zauna da shi ba. Duk wayannan sun zauna da shi. Dukkan wayannan maluma ne na izala, maluma ne na ahlus sunna, kuma duk sun zauna da shi. Ka gaya mun guda ɗaya wanda ya je ya zauna da Muhammad Yusuf a cikin maluman ɗarika. Gaya mun guda ɗaya wanda ya je ya zauna da Muhammad Yusuf, gaya mun guda ɗaya. Babu. Mun fito mun yi inkari, maluma sun fito sun yi inkari, sun yi mishi wa'azi a gefe, sun zauna da shi, sannan sun yi wannan abun. Saboda idan adalci kuke so ku yi, me yasa ba za ku zo a zauna da Dr. Idris din ba? Kawai ba a zauna da Dr. Idris ba sai gidan prison, sai kurkuku kawai, sai wasu maganganu da aka dinga juyawa ana maganin cewa yayi su'ul adab, kamar inda ka faɗa, ya faɗi mummunan magana kan manzon sallama. Me yasa ba a zo an zauna da Dr. Idris, an zo ya kare kanshi, ya kawo littattafan da zai kare kanshi? Me yasa ba ku yi wannan abun ba? Kawai sai aka je aka kai shi aka kulle shi. Me yasa ba a yi wannan abun ba?
Allah wanda ba guda ɗaya ba aka samu shi aka kama shi don a hukunta shi. Yanzu kun taso kuna cane na cane, kowane munafiki da dogon gemunsa sai ya leko, ai wannan maganan a sake shi, a sake malam.
Kun ji wai kowane munafiki da dogon gemu. Kun gani? Yanzu gemu waye ya ce a tsaye da gemu? Manzo sallama ne ya ce fa auful lihya wa qassu shawari. Manzo sallama ne ya ce ku saki gemu, ku rage gashin baki. Amma kun ji ya ce da dogon gemu. Izgilanci kenan, izgilanci kenan. Bayan Allah subhanahu wataala ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Allah ya ce la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Amma shi kaga wai da dogon gemu, kaga yanzu gemu ma yake aibantawa.
Malam, ban mu gane gidan ka. To me yasa ba za ku ci a sake Abdul Jabbar ba? Wannan babu garanti. Wallahi tallahi in an tafi a haka za mu ce to kowa a sake shi, a sake shi. In an je lahira Allah tabaraka ta'ala ya hukunta kowa a nan. Mai yi wanda ya iya raddi yayi raddi, wanda yake da bukatan yayi raddi yayi raddi, amma za mu ce duka a sake su.
Ba naku ba ne kadai wanda za su yi laifi ku jawo kowane munafiki a kan mimbari yana magana. Mutum ya zagi annabi, zagin annabi, yaushe zagin annabi ya zama tauhidi? In banda ku wahabiyawa la'anannu ne, la'anannu marasa mutunci, yaushe zagin manzo Allah ya zama tauhidi? Mutum ya zagi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya gaya wa annabi baƙaƙen maganganu irin waɗannan abubuwan, amma ku a wajen ku wannan shine tauhidi, kuna kira a sake shi. To ku sani ba shi kadai ba fa, wallahi tallahi in an sake shi sauran ma sai an sake su. Za mu yi gangami na bala'i, wallahi sai an sake su.
Kun ji?
Wannan shine magana, ku ji da kyau, ku ji da kyau. In an sake shi, wallahi tallahi, sai dai wani dalili ne yasa aka sake shi ba wannan ba, wannan kuma wani abu daban, amma
Kun ji ya sirka magana ko? Kun ji ya sirka magana. Wai yaushe zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto cewa tauhidi? Yanzu Nasir Ado Musa ba annabi ya zaga ba, har Allah ya zaga. Har Allah ya zaga. Ya ɗauko magana yana zagin Kabiru Gombe, sai ya zo daidai wajen Alaramma, wai shi alaramman ne ma yake bashi mamaki da yake jan ayoyi ya ce kai shi wuta ya kai shi. Wai ranar tashin alkiyama wai Allah zai ce okay, wutar ta ubanka ce. Wallahi tallahi ina nan da shi a cikin wayana. Ya ce wai Allah zai ce okay, wutar ta ubanka ce. Wannan Nasir Ado Musa nan fa shine wanda ya fara yanke karatu Malam Dr. Idris Abdulaziz ya fara yaɗawa. Sannan ya zo kuma ya siffanta Manzala sallama da wata muguwar siffa, aka samu Abubakar Maɗaci ɗan san zuciya ya zo ya wanke shi, hatta Makari shi ma ya zo ya nuna cewa maganar da ya faɗa kuskure ne, amma da ƙarshe nuna yaron cewa yaron ya yi daidai. Wai ai yaron ya burge shi, yaron ya burge shi, yaron ya burge shi, domin ya gane cewa ya kuskure kuma ya dawo ya nemi tuba. Kai, wayannan mutane akwai son zuciya. Allah ya shirye ku inda ku masu shirya ne. Amma wannan muguwar ɗabi'ar taku wallahi sai dai abu. Yanzu kun ji yana cewa wai sai dai, saboda ya san cewa in wa'adin Dr. Idris ya yi wallahi sai ya fita. Na rantse da Allah, ko da hannunku ko ba hannunku, ko da hannun wato maluman da suka yi shiru a cikin ahalus sunna ko babu hannunsu, idan lokacin fitan Dr. Idris ya yi, wallahi tallahi Allah sai ya fitar da shi. Shi yasa yanzu ma ba ma fatan ma kowa ma ya sa baki, kowa ya zauna a matsayin shi da yake kai na naɗa hannu. Ai wuta ce a take tohowa, ai ruwa ne, wato jifa ce ai, in ta tsallake kan wannan za ta je kan wani. Saboda haka ku saurara, mu kamar yadda muke gaya muku cewa matsayin mu na ɗaliban ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, as far as kana amsa sunan malamin sunna, ba za mu tsaya mu sa ido a ci mutuncin malamin mu ba. Hatta malaman da suka sa ido suka yi shiru ba sa magana, wallahi ba za mu tsaya mu ga za a ci mutuncin malamin sunna mu sa ido ba, saboda mun san cewa in aka tashi cin mutuncin ba kai ake so a ci mutunci ba, da'awar ake so a ci mutunci, da'awar ake so a ci mutunci. Kamar yadda Dr. Idris Abdulaziz zaka dinga ji bini-bini in suka tashi, zaka ji suna a ƙona masallacin shi, zaka ji suna cewa a rushe gidan shi, a rusa makarantar shi, saboda hasadarsa akan wa'annan abubuwan ta takaita. To saboda haka in kuka tashi ba wannan ba ne.
Akan laifin da aka kama shi, wallahi
Saboda haka ku ji maganar shi dai da ƙarshe.
summa wallahi kuka ci gaba da kira ka sake shi ba, dukkan wani za mu ce kowa a sake shi, kowa a sake shi, kowa a sake shi, je abin da ya ga dama. In ka ga dama ka yi mai raddi da baki, dan ba zai yi ku zo ku zauna ku gaya wa annabi irin wannan maganganun, ku dinga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cin mutuncin manzon Allah. Kowane kare da doki a cikin ku yana yaɓo magana yana gaya wa manzon Allah.
Kun ji dan ba zai yiwu, ka ji muni muni ma masu cin mutuncin manzo Allah sallama, kowane kare da doki yana yaɓo. Ku ji maganar da yake faɗa daga daidai nan wurin, ku ji. Saboda ina so in samu ku masu za a gane tsakanin Ahlus sunna da su suwaye masu cin mutuncin manzo Allah sallama.
Ka sake shi ba, dukkan wani za mu ce kowa a sake shi, kowa a sake shi, kowa a sake shi, je abin da ya ga dama. In ka ga dama ka yi mai raddi da baki, dan ba zai yi ku zo ku zauna ku gaya wa annabi irin wannan maganganun, ku dinga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cin mutuncin manzon Allah. Kowane kare da doki a cikin ku yana yaɓo magana yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya ga dama ba. Kiyayyar ku ga annabi ta yi yawa.
Kun ji.
Kiyayyar ku ga annabi ta yi yawa. Me annabi ya muku a habiya? Me annabi ya muku? Kowa to ni abin da yake ban mamaki, wai manzo Allah ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam wanda za ku gwada zakaran gwajin dafin ku, annabi shi kadai.
Kun ji. Kun ji abin da yake faɗa, ƙiyayyar mu da manzo Allah sallama ta yi yawa.
Ina sau
Ƙiyayyar mu da manzala sallama ta yi yawa. To don Allah jama'a, ku yi hukunci tsakanin mu da su. Su wane ne masu ƙiyayyar manzala sallallahu alaihi wasallama? Su fa duk girman mutum fa a cikin su ba baya shakkan yama manzala sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Baya shakkan yama manzala sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Manzala sallallahu alaihi wasallama cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, to tun kafin ya je wutar jahannama ya tanaji wajen zaman shi a cikin wutar jahannama, tun kafin ya isa wutar jahannama. To bari ku ji da girman su fa, da shekarun su, da girman su, mutanen da suke kaddara su suke ganin manya ne a cikin su, amma ba sa shakkan su ma manzala sallallahu alaihi ƙarya. Yanzu gashi nan wannan, ku kalle shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da ni ne karku abin nan cewa gindin wata bishiya mai kama da alilliba, yana da rawani da riga irin ta Sudan, tun daga alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa min jinnati wan nas yana faɗa ina faɗa. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis.
To yanzu da Allah ku ji.
Man kazzaba alayya muta'ammidan Falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Kaji.
Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, to daman ya tattali gurin zamansa a cikin wuta. To saboda haka gashi nan, idan ita ce, idan ƙarya ne, duk shaida ne ku, in kun ganna a aljanna a kada balli a ce ai kayi wa annabi.
Jama'a, ku ji, ku ji fa wannan fada Allah, da shekarun shi da girman shi, wai manzala sallallahu alaihi shi ya karantar da shi. Manzala sallallahu alaihi shi ya karantar da shi. Ku duba, ku dube shi dai, gashi nan dai. Ɗan ɗarika ne, batijjani ne, amma kun ga inda ya zabga ma manzala sallallahu wanda wannan shekarun da ya rage mishi ya mutu Allah kaɗai ya sani, amma bisa ga adadin shekarun shi na duniya ba a da yaƙinin cewa zai ƙara maimaita shekarun da ya yi. Amma kun ji abin da yake faɗa cewa wai manzala sallallahu shi ya karantar da shi tun daga alhamdulillahi rabbil alamin zuwa minal jinnati wan nas, wai a ƙarƙashin wata bishiya mai kama da wai alulluba ko menene alulluba, ku ji ba, alulluba. To ana aka karantar da shi. Ku ƙara jin wani.
Shine ya yi almajirai a duniya irin wanda ba a ji. Wata rana yana dawafi, yana dawafi, yana gama cika dawafi na bakwai, sai ƙofar Ka'aba ta buɗe da kanta, sai shehu ya shiga, ya yi lafula, ya addu'o'in, zai fito, ta koma ta rufe. Yan kyamara da yan kallo duk aka ɗauka. Sai labari ya shiga gari, yau fa ga wani baki bakar fata ya gama kewaye Ka'aba, ta buɗe da kanta. Sai labari ya kai gaban sarki lokacin King Faisal, a ce ranka ya dai, wani mutum bakar fata kawai ya zaga Ka'aba, sai Ka'aba ta buɗe da kanta ya shiga. Sai ce ku je ku zo min da shi. Ya ce aje a zo min da shi. Sai wani malami daga malaman fada sai ya ce masa, ranka ya daɗe, mutum ya zo Ka'aba ta buɗe da kanta ya shiga ya gama abin da zai yi fito ta rufe, kana ganin asiri zai yi wannan? Sai ce a asiri ba zai yi wannan ba. Sai ce to Ka'aba ta buɗe da kanta mutum ya shiga ya fito, daga ina ne? Ya ce daga Allah ne. Ya ce to me irin wannan matsayi, kar ka bari kana zaune a nan a kawo maka shi. Sai ya ce gaskiya ne. Sai ya ce a je a bincika mai inda hemarsa take. Aka je aka bincika, sai ya ɗebo malamansa, sai ya zo. Da ya faɗi a gabansa sai ya ce da Allah malamansa, akwai wanda ya taɓa karanta wani hadisi da annabi ya ce wani mutum zai zo Ka'aba ta buɗe da kanta ya shiga? Suka ce gaskiya inda wannan hadisin su ba su taɓa karantawa ba. To akwai wani babban malami ya kai shekara 200 a lokacin. To duk fatawa an ta damu mutanen a lokacin wajensa ake zuwa. Sai aka ce to aje a sai aje a tambayewa ne, aje a kira shi. Sai aka je, to lokacin sai an nan daga murya yake jin magana. Sarki ke kiranka. Ya ce akan me? Sai wata fatawa ce. Ce wace irin fatawa? A wai akwai wani mutum, akwai hadisin da aka samu wani mutum zai zo Ka'aba ta buɗe ya shiga. Ce yana ina, yana ina, yana ina? Ce yana waje kaza. Ce ku kai ni, ku kai ni, ku kai ni. Yana zuwa ya ce yana ina? Ya ce gani nan. Ya ce zo mu gaisa. Suna hada hannu. Ya ce sunanka Ibrahim ko? Ce Ibrahim. Ya ce daga can akasal magrib, can yamma, ƙarshen yamma ko? Ya ce marhaban.
Ya ce lallai ba hadisin da ya magana a kanka, amma ni muna hira da manzon Allah kullum, yake ce mun akwai wani sirrinsa da zai zo nan, zai zo Ka'aba za ta buɗe, zai shiga. Sai ya ce mun, sai na ce masa, ya Rasulullahi, to kalamin ce mun kar in mutu sai ya zo ya mun sallah. Ya ce tun da na ganka, alhamdulillah, yanzu zan koma gida in mutu. Sai ya koma gida ko sai ya mutu. Sai Shehu ya zo ya masa sallah. Bukatar to ta ji mutuwar ta zama kamar abin saya a kasuwa kawai, wai bari in koma gida in mutu. Sarkin Makka na wannan lokacin shewa shewa hadiyar da har ya koma ga Allah ba masa irin
Jama'a, kun ji ko? Kun ji irin ƙaryan da suke ma manzala sallallahu alaihi wasallama? Wai shekarar shi 200, kaji kuma ya ce wai suna hira da manzala sallallahu alaihi wasallama, wai babu hadisi saboda jahilai ne, wai babu, amma suna hira. Hira ka yi ka samu ka hira da manzala sallallahu alaihi wasallama, me zaka tsara nan? To kaji dai irin ƙaryar da suke ma manzala sallallahu alaihi wasallama. Ka ji wani.
Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son shi Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi, kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi, ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa
Kun ji ranar lahiran ta Shehu Ibrahim ce. Ku ji daga kan nan abin da yaron zai faɗa, ku kwatanta da abin da Dr. Idris ya faɗa da ya ce ba ma neman, don girman Allah ku nutsu da kyau ku ji wannan maganar da Dr. Idris yake cewa ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri. Ku ji, ku nutsu da kyau ku ji, ku haɗa wannan maganar tashi da maganar da wannan yaron yake faɗa, ku ji.
Tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wa tasrif bil Mustafa ma'awa. Shi Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhamu akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhamu, ya ce mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma ba ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Zarar kalmula ala alkalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda
Jama'a, don Allah ku ji. Yanzu amma wai har shine za a samu wasu munafukai a cikin mu suna maganar usulubi. Yanzu wannan yaron, ku gaya min da usulubin da ya kamata a mashi magana. Ku gaya min da usulubin da ya kamata a mashi magana. Kuma wannan yaron da kuke kallo, wallahi tallahi duk abin da yake faɗa yana nan a cikin littattafan. Me yasa wayannan yaran ɓeran fairan nan Abul Fasadi ba su fara ta kan wayannan ba? Eh, ai duk mutumin da aka ce za a gabatar da wani a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, in dai Ahlus sunna ne na ƙwarai, ba zai zauna, ba zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Ba zai taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba. To ka gani, to bari ku ƙara ganin wani tsoho shi ma ƙaryar da yake zabga ma manzo sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu cewa da nake, duk waɗanda ke tare da mu suna sallah ko ba su sallah, ni na sa su aljanna.
Da Allah jama'a ku ji fa, ya ce duk wanda suke tare da su, duk wanda suke tare da su, ko suna sallah ko ba sa sallah, shi zai sa su a cikin aljanna. Kuma bari ku ga cin mutuncin da dai ma manzon sallallahu alaihi a gaba. Wai da wannan ne kuma wannan ɗan iskan yaron, la'anannen yaron nan yake faɗan cewa Dr. Idris Abdulaziz ya zagi manzon sallallahu alaihi. Da wannan yanzu da wannan abun jama'a, wannan kadai bai isa ya firgitar da jama'a ya nuna masa hatsarin wannan tafiyar ba. Ku ji abin da yake faɗa dai.
To zan ƙara faɗi. Zan fara faɗi farkon wa'azi na, na ce mutum ɗaya ɗaya da suka yi amfani da la ilaha illallah hannuna sun fi mutum miliyan 10. Zamanin Annabi mutum nawa ke Maka da Madina har suka yarda da la ilaha illallah? Ba mu tsere ba nan.
Wai ba tsere ma manzo Allah ba kenan.
Shekarar shi 20.
'Yan kai. Ba mu fasa sallah ɗaya ba. Ba mu fasa azumi ɗaya ba. Annabi ya shekara 70 ne yana sallah.
Amma duk da haka kuna har yanzu ba ku gane bala'in da ake ciki ba. Yanzu idan an ce wayancan yara ne suka faɗa, ƙarya suke, yan haƙiƙa ne, shi ma wannan mutum ɗan haƙiƙa ne. Sannan duk maganganun nan da ya faɗa, daraja manzala sallallahu alaihi ko cin mutuncin manzala sallallahu alaihi, wane ne wanda ya fito a cikin su yayi inkari, ya lal'ance shi, ya ce wannan tsoho la'anannen tsoho ne, matsiyaci? Wannan bambancin shi da shaidan ba kaɗan ba ne. Bambancin shi da shaidan ba kaɗan ba ne. Yana faɗan cewa manzo sallama, mutanen da suka musulunta a hannun manzo sallama mutane nawa ne ma? Har wani a gurin yana cewa to a Makka ma gaba ɗaya mutane nawa ne? Kuma ka ji fa maganar da yake faɗa fa, cewa yake yi fa wai shi kuma shekara nawa yayi? Ku ƙara jin maganar da yake faɗa.
To yanzu cewa da nake, duk wayanda ke tare da mu suna sallah ko ba su sallah, ni na sa su aljanna. Ko ba haka ba? To zan ƙara faɗi. Zan fara faɗi farkon wa'azi na, na ce mutum ɗaya ɗaya da suka yi amfani da la ilaha illallah hannuna sun fi mutum miliyan 10. Zamanin Annabi mutum nawa ke Maka da Madina har suka yadda da la ilaha illallah? Ba mu tsere ba nan. Shekarar shi 20. To, Saudiyan da kanta ba ta cika miliyan 10 ba tuku. Sallolin nan nasa ɗan shekaru 13 na yau shekaran mu 70 da 'yan kai. Ba mu fasa sallah ɗaya ba. Ba mu fasa azumi ɗaya ba. Annabi ya shekara 70 ne yana sallah.
Amma duk da haka mu ne muke zagin manzala sallallahu alaihi wasallam, mu ne muke zagin manzala sallallahu alaihi wasallam a inda suke yi. To kaga in hujja ta ƙare musu, to shikenan. Dama yanzu salon da suka ɗauka, tunda sun gane cewa yanzu fa an riƙe musu wuta fa, duk ta inda suka bullo an riƙe musu wuta, to sai zamanto cewa da kaya abu sai za su kama ka. Yanzu ɗalibin da yake da wannan shafin da muke karatun nan, ɗalibin da ya buɗe wannan, Malam Ismail, kwanan nan yanzu yaran nan suka je suka kai shi ƙara, har sanda suka haɗa makirce makirce aka kai shi prison. Aka ɗauko wasu videos ɗin shi na baya wanda duka inda shi ma zai kwaso nasu nashi, su ma su kwaso nasu, sai an ga gashi abin da suka yi. Yanzu kwanan baya Junaidu ne, Junaidu shine wanda ya taho yake cewa Allah ya tsine ma Idrisu Dutsen Tanshi, Allah ya ma Idrisu Dutsen Tanshi, sai ya ce Idrisu Dutsen Tanshi, Idrisu Dutsen Tanshi, sai ya faɗi wannan kafin ya tsine mishi. Shi ma yaron ya zo ya tsine ma ubangidansu. Kaga an yi wanwan kenan. To ire-iren wa'annan abubuwan ne in suka yi sai ya mayar musu, in suka yi sai ya mayar musu. Amma da yake doki mai gudu, doki mai ake cewa menene ya fi gudu, ko kuma wanzami baya son jarfa, ko kuma yaron ba shi da farcen susa, sai ya zama cewa aka cutar da shi aka kai shi. Duk da cewa kuna ganin kun cutar da shi ne, amma kullum kasawarku kuke nunawa. Kullum nake gaya muku, kasawarku kuke nunawa. Duk lokacin da wa'annan abubuwan ya bujuro, kasawarku kuke nunawa. Yanzu ku ji wannan tsohon shi ma.
Wa rasul Allah. Idan ganin manzo Allah ya tsere muna ba mu haɗa zamani ba, to duk wanda ya gama da ya ga manzo Allah.
Shi wannan malamin nan fasha rubutun nan fa har da mata fa yake gaisawa ba. Amma kaji wannan tsohon, ba zan la'ance ka ba kai, amma kaji wannan tsohon, kaji abin da yake faɗa, wai idan ba su yi zamani da manzo sallama ba, ganin manzo sallama ya tsere musu, to duk wanda ya gan shi ya ga manzo sallama, shi kuma ya zauna daram. To kalla.
Wa rasul Allah. Idan ganin manzo Allah ya tsere muna ba mu haɗa zamani ba, to duk wanda ya gama da ya ga manzo Allah.
Jama'a, ku ji ba, ku ji abin da ya zamanto cewa wannan ya zamanto cewa yake faɗa. Duk wayannan ko ba su zamanto makiya ba, ba su zamanto masu zakin manzo ba, ba su zamanto masu kaza ba. To ba iya wayannan ba fa manzo sallama ba kadai suka sa suke cin mutuncin shi ba, hatta Allah ma suna cin mutuncin shi. Hatta Allah.
Hatta Allah. Bari ku ji abin da yaron nan yake faɗa. Kuma fa akan shehinansu ne fa suke cin mutuncin Allah, akan shehinansu ne suke cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duk wayannan da suke wannan abun duk ba shehinansu ba ne. Shi yasa duk lokacin da aka ɗauko rusa wayancan shehinan da suka mutu, to wallahi wayannan hankalinsu ba zai kwanta ba. Saboda menene? Sun san su ma za a zo a rushe su. Su fa duka gabaki ɗaya fa sun gini ne fa akan hidima, hidima. Ba sa sana'a, ba sa komai, sai dai a ta musu hidima. Shi yasa kullum muke ma Ahlus Sunna wato nasiha su kama sana'a. Yanzu Dr. Idris Abdulaziz, abin da yasa kuka ga yayi ƙarfi, yana da'awa iya inda ya kamata a ce yayi da'awa, ba kuma wanda yake shakka, babu wanda yake tsoro, saboda Dr. Idris yana sana'a, yana da makaranta, yana da asibiti, yana harkar land, bi ma'ana yana harkar property, sannan yana da irin security guard ɗin nan, yana da chemist, yana harkoki na samun kuɗi. Shi yasa ya zamanto cewa ya tsole musu ido ko baya shakkan kowa. Dr. Idris, ka gaya mun wane ne wanda za a ba shi miliyan 100 ya ƙi karɓa? Miliyan 100 a zamanin nan, amma shi an ba shi ya ƙi karɓa saboda yana da sana'a. Shi yasa kullum muke gaya ma 'yan uwanmu Ahlus Sunna, ku kama sana'a. Wallahi tallahi kuka kama sana'a za ku yi da ku ba fargaba ba komai, kuma ba za ku ji shakkan kowa ba a ƙasar nan. Ba za ku ji shakkan kowa ba a ƙasar nan. Yanzu ku duba yaron nan abin da yake faɗa.
Ba dan Shehu ba, da sunan ilahu ma da ba a san shi ba.
Ku ƙara ji.
Ba dan Shehu ba, da sunan ilahu ma da ba a san shi ba.
Kun ji abin da yake faɗa ko? Ni ba zan iya maimaita wannan saɓon ba. Yanzu Allah fa da kanshi fa suke cin mutunci a nan gurin ba. Allah kenan. Kaga sun gama cin mutuncin manzon Allah sallama, sannan kuma sun koma kan Allah. To ba Allah kaɗai ba, hatta mala'ikun Allah ma ba sa ƙyale su. Hatta mala'ikun Allah ba sa ƙyale su. Ku ji abin da yake faɗa.
Ce duk wani mala'ika da zai zo ya tambaye ka kana dan tarikar Tijaniya, man rabbuka, wannan mala'ika bai da kunya. Wannan mala'ika bai da kunya. Na ce ko mari shi ka kashe shi da mari. Da ya duba idon mu, mu ne ake yi ma wannan tambaya. Mu yan tarikar mu ne wanda ake mana wannan tambaya, man rabbuka, man rasuluka. Mu irin mu ba la fakharan, ba fariya muke ba, amma wallahi alhamdulillah mun gode. Eh, alhamdulillah, saboda mun samu Shehu Ibrahim. Eh, mun samu Shehu.
Wannan iskan dan dariƙa yana can ƙasar Amerika.
To ku ji da Allah jama'a abin da wayannan suke faɗa. Bari ɗayan wayannan da Allah wai ku ji abin da wayannan, ku ji abin da suke faɗa. Ba su ƙyale Allah ba, ba su ƙyale manzala sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka ina ganin kamar jama'a zan takaita a nan wajen. Zan ba da numban waya ko da akwai wasu masu tsokaci akan wannan abin da na faɗa ba shi ko kuma ban. Zan ba da numban waya ko da akwai wani wanda zai zamanto cewa yana da tsokaci ko kuma yana da wasu shawarwari da ya kamata ya bayar. Amma shi wannan karatun na yi shi ne don Allah jama'a ku tura ma, ku sharing ɗin shi, ku sharing ɗin shi har ya je ga wanda aka ma karatun, shi Abul Fasadi. In ya zamanto cewa shi Abul Fasadi ya ga wannan karatu, to a nan gurin sai ya ba mu amsa su kuma wa'annan me suka ma manzala sallallahu alaihi wasallam, su wa'annan mutanen me suka ma manzala sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka shine muke so ya zamanto cewa a tura shi, a tura ma Abul Fasadi ya ba mu ansa su wa'annan yaban manzala sallallahu alaihi wasallama suka yi ko kuma sun ci mutuncin manzala sallallahu alaihi wasallama ne, tunda ya ce Dr. Idris ya ci mutuncin manzala sallallahu alaihi wasallama. To su yanzu muna so mu ji su me suka ma manzala sallallahu alaihi wasallama, yaban shi suka yi ko kuma zagin shi suka yi. Saboda haka muna so mu ji. Jama'a, ga numban wayan da za ku kira don ku yi tsokaci ko kuma ku ba da shawara. Da Allah wani ya taimaka mana ya sa mana shi a wannan, me yake da suna, a wajen comment. Da Allah wani ya sa mana shi, zan kira numban sai wani ya yi ƙoƙari da Allah ya sa mana shi a wajen comment, sai ya zamanto cewa mutane sun ɗauka sun yi amfani da shi wajen Wajen kira. Buɗe min da Allah wannan Glo ɗin nan. Babu Glo ɗina nan. To jama'a, ga shi nan number 080 080 3116 8369, 080 3116 8369. 080 3116 8369. Glo ɗin nan. Ga Glo na 080, ina ganin ga Glo na 080 59, 080 59 25 05 10. Zan sake maimaitawa: 080 59 25 25 05 10. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa malam, ka wuni lafiya? Alhamdulillah, muryar taka ta ɗan yi ƙasa ƙasa, ko za ka ɗan ɗaga ta?
Eh, shi ne muka ce mun gan ku ne yanzu kuna live.
Na'am, muna tare da wane ne?
Eh, kuna tare da wani bawan Allah daga Sokoto.
Masha Allah. Na'am, menene tsokacinka?
Muna kallon shirye-shiryen kwala kuma abin yana ƙayatarwa, sai dai muna roƙon Ubangiji ya kare mu daga sharrin 'yan bid'a.
Amin, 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 amin.
Wallahi kuma muna gani a ci gaba da ba ku wuta, ko Allah na kasa gane gaskiya.
Insha Allahu ta'ala.
To Allah shi ƙara kare.
Amin, amin, amin.
Allah shi ƙara ɗaukaka, Allah shi ƙara ba mu.
Amin, amin. Mun gode sosai, barka da ƙarfafawa. Allah ya saka da alkhairi. Yawwa. To kun ga, jama'a, inda mutane suke ɗaukan wato abubuwa ire-iren wayannan da muhimmanci. Wani kawai shi burin shi ya kira ne ya yi addu'a, ya ƙarfafa, ya kuma roƙa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka akan abin da ake yi. A yayin da wasu suna kallon ana wayannan abubuwan wai suna gudun zagi ko cin mutunci ko ɓatanci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da warhaka.
Yawwa malam, ka wuni lafiya?
Alhamdulillah, masha Allah.
Ya jama'a?
Ya ƙoƙari kuma.
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Mai magana ne Usman Awal ne, Kano.
Na'am, masha Allah, Malam Usman, ya Kano?
Wallahi Kano alhamdulillah, masha Allah, mun gode Allah.
Yawwa, menene tsokacinka?
Na'am.
Na ce menene tsokacinka, Malam Usman?
Yawwa. Da farko dai wannan abu dai mukan muna gode wa Allah ne da Allah Ubangiji ya sa gaskiya ta bayyana.
Alhamdulillah.
Da dalilin a Sheikh Dr.
Idris Abdulaziz.
Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin.
Wani dai babu abin da zan ce sai dai fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaga sunna, ku da kuke ƙoƙarin kuma yin da'awa da yaɗa ta, Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙoƙarin haka.
Amin.
Allah ya saka muku alkhairi.
Amin, amin, amin.
Ya yawaita mana irin ku.
Amin, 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 amin. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Yawwa, assalamu alaikum. Saboda wallahi, idan ɗan bid'a zai tashi ya yi ƙoƙarin kare bid'a shi, to a matsayinka na ahlus sunna bai kamata kai kuma ka ɓoye sunnarka ba.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da Ismail daga Abia State.
Masha Allah, Malam Ismail, ya mutanen Abia?
Lafiya kalau, ya lamura?
Alhamdulillah ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Shi Allah sa shi ne sanadiyar shigan mu aljanna gaba ɗaya.
Amin, amin, Malam Ismail. Ka gani? Saboda dole ya zamanto cewa wato wannan halin da al'umma suke ciki fa malam, al'umma fa suna da buƙatar fa cikakken bayani fa. Suna da buƙatar a wayar da su halin da ake ciki fa. Wallahi tallahi za ka ɗauka cewa mutane sun fahimci tafiya fa. Amma sai an yi wani abu da sauransu sai ka gane cewa fa har yanzu fa da saura fa. Har yanzu in an zo an yi wani abu sai ka gane cewa fa har yanzu fa da saura fa. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale Ismail ne dawo daga Abia State.
Ok, Malam Ismail, ai na ga ya yanke abun.
Wallahi kati na ne gari.
Ok, subhanallah.
Na da wani ɗan lokaci ga abu guda ɗaya da zan faɗa kan maganar dakta.
Na'am.
Wato ai maganar dakta ba abu a fili yake, ba maganar ɓata lokaci ba.
Gaskiya ne, Malam Ismail.
Yan ɗarika, ni ɗan ɗarika ne a da.
Allahu Akbar.
San yan ɗarika. Kai, the majority of them sun san gaskiya. Kawai suna tsoron saba ma malamansu. Ya taso ya ga gidansu an taso ana ɗarika tun tale-tale, ya taso an shayar da shi ta an kai ya taso ita rayuwar shi gaba ɗaya ɗarika ce.
La ilaha illallah.
Wani yana tunanin cewa idan ya bata to ya zai kankare da iyayensa ko kuma a ƴan uwansa za su tsane shi. Amma da yawansu sun gane gaskiya. Kawai tsoron su koma kan tafarkin gaskiya ne shine kawai suke tunanin kamar za su saba wa iyayensu ko kuma wani abu nan.
To kaga
Maganar dokta da wani wanda ya san ɗarika, abubuwan da suke yi ma kai ka san akwai wanda ba kan hayyacin su ma suke ba.
Ka gani, ka gani.
Saboda to duk wanda zai ya ɗauke ya kalla ɗan adam ya ce ɗan adam zai maka abun da Allah subhanahu wata'ala zai maka, ko kuma ya ce a Allah subhanahu wata'ala ya ba ma ɗan adam dama ya yi abun da Allah yake, Allah shi kaɗai ka yi banta da wani abu. Kaga akwai matsala.
Wallahi ba ƙaramin matsala ba.
To Allah Ubangiji ya sa mu gane gaba ɗaya.
Amin, amin, Malam Ismail. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, kun ji fa, kun ji abin da ya faɗa, ya ce da shi ɗan ɗarika ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Sheikh, an wuni lafiya?
Lafiya kalau wallahi, ya hidima, ya aiki, ya haƙuri kuma.
Wallahi alhamdulillah.
Sannu sannu, ni aka makalla ina da ɗan magana ne da kai da kuma yan ɗarika gaba ɗayan ku biyun.
Na'am, to daga ina, wane ne kai kuma daga ina kake kira?
Kana magana da Hussein Muhammad daga nan birnin Lagos.
To masha Allah, fadl.
Alhamdulillah. Ka san mu yan kallo ne, amma abubuwan da muna gani kowane ɓangare yana da laifi, yana da kuskure.
Na'am.
Na'am, kamar ɓangaren ku malamin ku ne da nan kuskuren abu ɗaya ne kawai. Kuskuren da na gani shine a Malam Idris, ka san a ƙa'ida in banda annaba, malamai sun ce mana annabawa ne kawai ba sa yin kuskure, ko ba haka ba?
Eh.
To a ƙa'ida da ake tuhumarsa kamar ya kuskure kuma abin nan dan Allah aka yi dan al'umma. Tun a lokacin nan da ya fito ya ce kawai wannan abin nan da na yi kuskure ne, bai wuce kuskure na harshe ba matsayinsa na bawa. Ni na ga da duk bai kawo wannan cece kucen da ake taɓa mun bala'i a cikin lamarin addini ba, nan ya zagi nan, nan ya zagi nan, kuma musulmai wanda ba musulmai ba suna ganin mu suna yin dariya. Dan na gani jiya wani a live, ina gani a wani bature ne ma ko menene suna live da wata yana bata kalmar shahada, sai abin ya burge na ce mu kuma Najeriya nan an zo sai dai rigimar addini ba za a taɓa tsayawa, kuma kowanne waje yana da kuskure, amma kowa abu ya koma siyasa. Ni dai ba abin da zan ce akan wannan, irin ce Allah ya gyara. Shi ma kuma ɓangaren Abdul Fatai, shi ma kuma wani abin duk ga irin dai ta kowane ɓangare ana sa san rai tsakanina da Allah.
To kana ji, na fahimci maganarka. Yanzu misali, ka kaddara kana tuhumar mutum akan yayi kuskure. Ko?
Na'am.
Sai shi kuma ya doge maka ya ce ba kuskure yi ba. To me ya kamata a yi? Sai a zo a dan ƙofar da shi ka proving ɗin maganarka. Sai a zo a ritsa ka a ce to tunda mu muna zargin kayi kuskure, kai ka ce ba kuskure ba ne, to wannan abin da kai ɗin ka ba mu hujjojinka a kai. Sai shi kuma ai mutane ba mahaukata ba ne.
Haka ne, to amma ya Sheikh, ni abin da na fahimta, abin da yake magana akai na tauhidi nan, ina gani kamar al'umma musulmai suna kai kawai wannan abin da aka ce na rashin usulubin da ya yi magana, da ya ce kawai wannan abin da ya zama kuskure, to jama'a na janye, tunda dan Allah dan al'umma ake wa'azin, ko ba dan a sanar da al'umma yake, Allah ya sa a sanar, ko ba haka ba ne? Sai jama'a wasu suka fahimta, wasu ba su fahimta ba. Sai kawai a ce in dai dan wannan usulubin ne kawai, to an janye usulubin, kaga duk mai dan bakin ciki dole ya haƙura. To ni gani nake a nan laifin yake wannan jami'in zakan, tunda a cikin yan ahlus sunnan ko yan izala ko yan waye ne, su ma ba su goyi ba, sun ce an dan samu kuskure wajen malin ya dan yi usulubin na ya bai da kyau ba. To kaga kawai an janye usulubin, shikenan, ba wani abun da za a je a ta dawa ba ne. To ni na ga duk wannan abun ne dai yasa dai har yanzu wannan abin ga ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, kuma duniya ta shiga wani yanayi, amma muna ta rigima kan addini. Ina ga wannan kan ba mafita ba ne wallahi.
Kana ji ko? Shi kanshi usulubin da ake magana da ya amfani da shi, ai mun ɗan yi magana daga farko farko, da yake ba daga farkon program ɗin ka fara bibiyan mu ba. Abin da nake so ka fahimta shine shi Dr. Idris a karatun da ya yi, a bayanan da ya yi, ai ya zo ya wanke kanshi, ya nuna cewa shi ba kuskure ba, kuma usulubin da ya amfani da shi, shi usulubin ma darajar manzara sallama ya yi ma ba kaskantar da shi ya yi ba. Kuma ya fito ya yi magana, kuma har yau ba wanda ya ce maganan da ya faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, wannan ba gaskiya ba ne. A'a, wata ƙiyayya ce kawai ta dai ta mutane ne da kawai ana neman dai sai an tozarta shi, sai an cutar da shi, sai an kafa mushi wata tarko da zai zamanto cewa sai an yi mishi ba daidai ba da sauransu. Ka fahimci magana na ko?
Eh, kaga aka kallahu, kaga Abdul Jabbar. Kaga in baka manta ba, a wannan Baba Impossible ya same shi. Ya faɗa mai akan wannan abin da kuskure ne kawai zan yi ababu wannan. To har ya janye. Bayan ya dawo kuma ya almajiransa, ka san ba abin da ke halakar da mutane kamar yan gefe da gefen ka. Yana halakar da mutane, kuma ba iya wai jahilai ba, har malamai yana iya tabawa, musamman Abdul Jabbar, abin da ya halakar da shi zai fada cikin halin da yake ciki, almajiransa da gefensa wanda suke ihu suke zuga shi.
Gaskiya ne.
Kuma dan adam ya ƙarfin wani kuskuren. To kaga Abdul Jabbar ba har ya janye, baka manta ba, ya ƙara dawowa ya ce shi ba bai yarda bayan akan bakarsa akan wannan abin, ko ba haka ba ne? To kaga da ya janye a lokacin, an san irin hukuncin da za a yi masa na dan adam da ya zanto mai kuskure kuma ajizi.
Yawwa, to shine yanzu da ka kawo
Malam Idris, dan tsaya, Malam Idris, duk wannan magana da ake ta kawowa na iyaka na abu da kai yara don mun fahimta ba a neman taimakon kowa, to amma sai Ubangiji. To amma inda aka zo abin ne aka lissafo wasu wanda ba su kai a haɗa su da manzon Allah, kuma manzon Allah ai a ran saukar da aya an ce ku daina daga muryoyi a gaban annabi, ga nan ba murya da za a daga din ba ma ta cutarwa ba ce. To sai aka ga a wannan abin kawai ba ake so a janye, da an janye ni ina ganin wannan abin bai zo ga haka ba.
Yanzu in tambaye ka, Abdul Jabbar a lokacin da ya wannan maganganun an gayyace shi an zauna da shi ko ba gayyace shi ba? Wa ina jin kaman katin shi ya ƙare. Wato jama'a, abin da nake so ku bambance ku gane ko, kafin ka tabbatar da mutum ya yi kuskure sai ka tuhume shi. Ka yanzu mutane suna cewa Dr. Idris ya yi kuskure, usulubin shi kaza. To shikenan, tunda Dr. Idris ya yi kuskure, usulubin shi kaza, shi kuma Dr. Idris ya ki janyewa, ya ce wannan shine aqidar shi kuma ba zai janye ba. To me ya kamata al'umma su masa ko kuma hukuma ta masa? Sai a zo a titse shi, sai ya zo ya proving din shi. To ba a titse shi ba, ba a titse shi ba. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, abubuwan haka makalla ne da ya Usman Awal na ƙara dawowa.
Na'am.
Yawwa, akan maganar wannan ɗan uwa na Lagos mai maganar akan kuskure da yake faɗa na abun nan. Da ɓangaren dakta da kuma ɓangaren su Abul Fatai. Ya kamata ya adalci, ya ƙara fahimtar abubuwan nan akan abubuwan, akan abin da ake magana kan usulubin nan. Su fa wancan ɓangaren fa abin da yake faruwa, akramakallahu. Son zuciya ne kawai.
Zuciya, tunda a cikin su malaman nasu wasu sun kasu biyu, wasu sun kasu uku, suna magana akan abin da ya faɗa ɗin daidai ne, usulubi ne bai tsaftace shi ba. Su kuma ɓangaren su Abul Fatih suna magana cewa shi ma Abul Fatih akwai inda ya ce usulubin bai yi kyau ba, amma kuma akwai gurin da ya ƙara magana kan cewa ya zai haɗa Annabi sallama da wani ƙarshe wurin da yana ganin cewar ba akan daidai suke ba, ɓatattu ne. Shi ne suke cewa ya zagi Annabi, a ce kafirta shi. To shi dakta babu ta yadda za a yi Dakta Idris ya zo ya janye wannan usulubin nashi, saboda a Hausa babu inda usulubin ke saba.
Ka ji bayani.
Duk wanda yake da fahimta ya kamata idan a yarenka na Hausa aka faɗa maka, idan ma a ko ɗin ya faɗa, tunda suna magana ne akan ya ce ko Annabi.
Kuma bai ce ko ba ma ba.
To wannan ko ɗin ai ba kalma ba ce ta wanda za a faɗa mutum a ce ai ana tauna aya ne ita don tsakuwa ta tsoro.
Shine wannan ma ko ɗin ma da suke ta faɗa, ai ni na yi karatu ai a gaban Dr. Idris Abdulaziz ya ce shi bai ma ce ko ba.
Hatta ya faɗa dama karatun nashi na Ramadanin ai muna bibiyar sa.
Ƙwarai.
Hatta ya ce.
Ƙwarai.
Shirya zancen ne.
Kuma kana ji ko da ka kaddara ma ya ce ko manzala sallama ma ka daddara, dan akwai wani da na ji ya ce wai manzala sallama ya wuce a ce mushi ko, shi kuma nan ya riƙe kawai, shi kuma wai manzala sallama ya ce ko ya wuce a ce mushi ko. To sai aka kawo mushi hadisin da manzala sallama yake cewa babu wanda ya ishe ya shiga cikin aljanna da aikinsa sai dai da rahamar Allah. Sai sahabbai suka ce wala anta ya Rasulullah? Sai aga a haushancen da aka fassara wannan mai aka ce ko kai, ko kai ya ma'aikin Allah.
Shi sa abin ya faɗa masa kenan.
Yawa, to kuma ma ka kaddara ma yanzu abin da nake so shi ba Allah ya fahimta, kaddara cewa ma usulubin duk ana ganin ba daidai ba ne, kaza kaza kaza, waye yake da damar ya zo ya wanke kanshi? Dr. Idris din.
Gaskiya ne ka.
To saboda haka to kuma an kawo mai takarda an ce ka zo ka wanke kanka akan abin da kai ba daidai ba. Sannan kuma ya kuma karɓa ya amsa zai zo, shi yana kan bakashi cewa daidai yayi, kuma kun zo kun janye kun ce wai a'a shikenan an janye wannan zaman zuwa wani lokaci, da ƙarshe kun kama shi kun kulle shi. Ashe kenan kun gane cewa ba za ku ci nasara akan shi ba kenan.
Kuma aka rama kalla wani ƙarin son zuciyar da ya ƙara shigowa cikin su, abin lura da mutane ya kamata su sa hankali su duba su gani. A cikin wani daga cikin wanda suka fara kalubalantar dakta akan wannan magana, shi ma hakan ta faru da shi, ya ce littafi ya ɗauko. Ai suna da da'awar cewar dukan wanda sun karanta littafi na alƙaliyar da cikin Ashaba kuma sun karanta su da ake magana cewa maballin manzara sallama ma kace mutuncin sa hukuncin kisa ne aka ga koda ka tuba.
Sosai kuwa.
To ya kamata su da suke kalubalantar wannan magana su zo su tsaya kan ɗan uwansu shi ma a yanke masa hukunci, tunda shi ya faɗa ya ce ya yi.
Sosai kuwa, har ya janye.
To sai ya zo ya ce ya janye, irin yadda Abdul Jabbar ya faɗa.
Ƙwarai.
Saboda haka wannan son zuciya ne kawai nasu dai, abu ne dai an riga an yi, su ba sa so a zo a faɗa abin da yake ciki kawai.
Wannan gaskiya ne wallahi, wannan gaskiya ne shi.
Ya san Ubangiji mu dai kan Allah ya dora mu akan gaskiya, Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Amin.
Ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kusantarta.
Amin, amin, amin Sheikh.
Lafiya.
Yawa, assalamu alaikum. Wato abin da nake so in ƙara ma ɗan uwa bayani ƙarƙashin wannan wanda ya sauka kafin wannan. Ina so in nuna muku cewa fa kamar yadda ya ba da misali, wani bature yana ba wani, yana ba wata musulunci ne ko ne, ya ce mu a Najeriya kuma mu sai rikicin addini. Wallahi in dai har ba za a daina samun 'yan son zuciya masu shigo da wani abu cikin addini da babu shi ba, to maganar raddi fa kar ku taɓa ɗauka za ta ƙare. Kar ku ce ga wasu malamai wai sun kama wai suna ta karantarwa da sauransu. Wallahi tallahi ba wani wanda muka ma alkawari kamar yadda Malam Jafar ya faɗa wai ba za mu yi raddi ba. Wallahi babu. Babu wani wanda muka ma alkawarin ba za mu yi raddi ba. Ba inda za mu yi mu ga mun fahimci addini a miƙe, wani ya zo yana karkatar da maganar addini sannan kuma a ce ba za mu yi raddi ba. Wannan wallahi ba ma wani alkawarin wannan abun ba.
In wasu sun ɗauka ma kansu munafurcin, za su gana cakuɗa wasu abu addini, suna ginawa, wasu suna rushewa a baya, to mu ba mu ɗauki wannan alƙawarin ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare.
Malam, an wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya jama'a, ya himma?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Na muna tare da
Sunana Abdullahi Suleiman daga nan Abuja.
Masha Allah.
Ina jin abubuwan da ake tattaunawa a kai.
Na'am.
A ɗan lokacin da zan yi a gaskiya, farko dai muna yi ma dakta addu'a ko da yaushe, Ubangiji Allah ya kwantar da hankalinsa ya kuma taimake shi kamar yadda ya taimaki magabata malamai da irin wanda aka yi ma wannan abin da aka yi mishi da kuma annaba.
Amin, amin.
Kuma su kuma wannan mutane, abin da zan ce a kai shi ne gaskiya shi dakta Allah ya jarabce shi da makiya guda biyu.
Uku ma, ka ƙara su zama uku.
Da 'yan siyasa da kuma su kuma wa'annan mutane 'yan ɗariku.
Da wasu munafukai a cikin Ahlus Sunna.
Wance ɓangare biyu, da ɓangaren siyasa da ɓangaren ɗariku, su suka taron mishi. Kuma muna tabbacin cewa abin nan ba don Allah ake yi ba. Tunda inda don Allah ake yin abin nan, kamata ya a zo a zauna da malam. Kamar yadda aka zauna shi wancan da yake kawo, ai ba zai ma haɗa maganar da Abdul Jabbar ya yi ba da malam. Kuskure ne ma mutum ya zo ya ringa ma haɗa ma maganar da Abdul Jabbar ya yi da kuma wanda malam.
Gaskiya ne.
Kuma akan ni mutum yana akan gaskiya, kuma wai ka zo ka ce dole sai ka tilasta shi ya ce abun nan da ya ba gaskiya ba ne ba.
To ka gani, bayan baka ritsa shi ka tambaye shi ba.
Shi ne, so gaskiya malam kawai yana tare da makiya gaba da baya, muna kuma in Allah ya yarda Allah yana tare da shi kuma Allah zai taimake shi.
Insha Allahu ta'ala, in Allah yadda.
Kuma ko da yaushe muna mishi addu'a, in Allah ya yarda Allah zai ba shi mafita.
Bi idnillahi ta'ala.
Saboda ka ga ga gaskiya iri-iri mutanen nan, saboda rashin tsoron Allah, ga gaskiya iri-iri. Ka duba ka ga bidiyon da ka nuno, irin mutanen nan, ka taɓa jin wani ɗan ɗariƙa irin wannan wawayen 'yan ɗariƙun da suke zuwa suna ta zage-zage, ka taɓa jin wani ya zo ya yi raddi akan waɗannan mutanen?
Wallahi malam, wallahi malam.
Wanda shirka ce kiri-kiri ga ta nan, abu ka ji kamar zuciyanka ya buga.
Wallahi, wallahi.
To Ubangiji Allah ya ba malam mafita, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka sunna.
Amin.
Ya kuma ƙara rushe ƙarya da kuma mushrikai.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya kuma kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
Amin.
Da ma duniya baki.
Amin, amin, amin.
Ina maku fatan alkhairi, Allah ya sanya a tashi lafiya.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kun ji jama'a. Wai ma duk da haka wai zaka samu wani wai shi wai har yanzu duk da wa'annan misalan, ba wai in an karanta littafi ma ka iya cewa an karanta ba daidai ba ko an yi fassara ba daidai ba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Da zama wa kan wala wayan na kaciya dan kare.
Na'am.
Yawa nake cewa a kasan lokacin abubuwan da suka faru na Abdul, to ai ya zan yi ka in baka manta ba, yau da dare washe gari ƙara dawowa kuma har ilau ya ƙara komawa dai gidan shi na jiya. To kaga to ina da shi ma shi ne ke ba shi wannan ƙalubalen da ke ciki. To ni abin da na fahimta gaskiya, mafi yawa abin da yake zai malamai ciki da na tsaya na fahimci lamarin Abdul, na ga akwai mahaukata a gefen wanda suke hauka, sai ya ƙara ziga shi suna ihun nan. To cikin irin tafiyar da wasu almajirai daga cikin Malam Idris, daga sun ga wani bidiyo ɗan kilif da bai kai ya kawo ba, sai zo su nuna malam, shi kuma malam da zafi sai ɗauko ya kwafa a kai ya yi ta faɗa. To ina ga shi ya haɗa wannan kwafs ɗin magana. Ya haɗa wannan.
Kana ji ko? Ka san da yake kai kana nesa ne, ba ka ce da kana Lagos ba?
Ina Lagos.
Yawwa, to kila wasu abubuwa suna kauce maka.
Wato abin da yake tafiya, mu koma kan maganar da muke yi na maganar usulubi. Abin da nake so ka fahimta, tunda ka kwatanta da maganar Abdul Jabbar. Abdul Jabbar yana da abubuwa da dama da ya faɗa kan manzara sallama, wanda ko mahaukaci ya san cewa wannan ƙiri-ƙiri maguzawa ma da suke na kai wanda suka yi zamani da manzara sallama ba su siffanta shi da siffofin da Abdul Jabbar ya siffanta shi ba. Amma duk da haka sai aka kawo ma Abdul Jabbar leta. Ka taɓa ganin bidiyon hoton da aka da Baba Impossible ya kai mai leta? Abdul Jabbar ya karɓa kuma ya ce zai zo. Kuma da Abdul Jabbar ya je, aka je aka yi muƙabala, kowa ya ga yadda aka titse shi. Kawai cewa ake ka ce manzo Allah sallama kaza a kasa ɗinka kaza, ku sa mushi ya ji, sai a sa mushi Abdul Jabbar ya ji da kunnen shi, to nuna mana a cikin littafi. Ba an yi wannan abun ba? Ya ce babu lokaci, ya yi zufa, ya dinga goge gumi da sauransu. Da ya dawo gida ya ce to gaskiya maganganun da ya faɗa ya yi kuskure, ya janye su. Daga baya kuma ya ƙara fitowa ya yi wani abu. Abin da nake so ka riƙe akan wannan magana shine Abdul Jabbar an gayyace shi kuma an ji maganganu daga bakin shi, ko ba ka bane? To me yasa Dr. Idris ake zargin uslubin shi ko ake zargin ya yi ɓatanci da manzon sallama? Me yasa shi da aka kawo mai takarda ya karɓa ya yadda zai je, daga baya aka janye zaman, sannan kuma daga ƙarshe aka je aka kulle shi, ya ƙara fito, aka je aka ƙara kulle shi, yanzu yau kusan kwanan shi 30 da wani abu. Yanzu wannan abun da aka mishi, kai kake tuhumar mutum kace ka yayi kuskure, sai shi kuma ya ce bai yi kuskure ba. Kai kuma baka bashi daman ya bayyana cewa bai yi kuskuren ba, balantana har a gane cewa abin da ya kuskure ne a je a dirke shi. Kaga yanzu da ni da kai ba za mu hukunta mishi cewa ya kuskure ba, dan ba a bashi daman ya bayyana ba, mashi tambaya ya gagara ba da amsa ba.
Eh, to amma kana ji a kan kallon ban ka numfashin ka ba. Matsalar Abdul Jabbar da ta Dr. Idris da bambanci, ko ba haka ba?
To ai kai ka kawo, ai ka ce kamar wannan.
Kana ji? Shi na Malam Idris ai a bayyane yake kamar rana ne ai, kuru-kuru ne ai. Ai na Malam Idris ba a samu matsala ba. Ce maka matsalar na Malam Idris ko ɗan shekara 10 zai fahimci abin da ake nufi. Amma kawai abin da aka faɗa ne kai tsaye da aka jero wasu mutane da bai aka sa a ciki da kuma ɗaga muryar da aka yi wajen.
To bari in tambaye ka, bari in tambaye ka. Eh, tsaya ka tsaya.
Bar karasa.
To.
Bar karasa. Na Abdul Jabbar kuma, na Abdul Jabbar wallahi ko mutum giya ya sha, ko mutum giya ya sha inda ba mutuwa ya ba, matsalar Abdul Jabbar ya ji, wallahi sai hankalin shi ya tashi inda musulmi ne mumini.
To in tambaye ka?
To amma na?
In tambaye ka?
Eh.
Ka ce an Dr. Idris ya lissafo wasu mutane.
Eh.
Da ya lissafo wasu mutane sai ya zo ya ce sai ya haɗa shi da manzon. Yawwa, to shikenan. Yanzu misali in tambaye ka tsakani da Allah, wayannan mutanen suna neman taimakon shehinan nan ko kuma ba sa neman taimakon shehinan nan?
Eh, to ai ka san aka wallahi ba a rama duka da duka.
A'a, ka amsa mun tambayar da na maka dai, ka amsa mun.
Eh.
Suna nema ko ba sa nema?
A suna nema mana.
Yawwa, suna nema.
Eh.
To shikenan, sai ya ce wa'annan mutanen ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Tijjani. Ka ji wannan maganar da ya faɗa? Sai ya ce hatta manzo sallama ba ma neman taimakon shi idan mun shiga cikin musiba. Yanzu ka fahimci wannan maganar da ya yi, wato yana so ya nuna maka hatta manzo Allah sallama in dai har ba za a nemi taimakon manzo Allah sallama ba, to wa'annan mutanen su suka fi cancanta kar a nemi taimakon su in an shiga musiba. Yanzu nan akwai a cikin wannan magana akwai cin mutuncin annabi? Su ina zuwa kaji, ina zuwa kaji, eh, ina zuwa kaji, zan baka minti.
Na tsaya mana, na tsaya kaji. Ka sani akan makallau? Watan abu biyu ne zuwa ɗaya. Na farko, masu kayan da ilimi wanda suke dan bibiyar abubuwa ne, malamai na social media suna dan kallon kowane ɓangare, ka samu albanin ka na addini ba ka da aƙidar ka. To amma ka san me abin da ya faru? Da ya haddasa wannan kalubalen da ake ciki. Da aka kalli wasu mabiya da suke kiran kansu ɗan izala ne ko ɗan Ahlus sunna ne, su ma sun zare hannun sun ci gaskiya wannan an samu matsala. To ka gani, to matsalar da aka samu, Har na Asad Sunna ma shi ma ya zo ya ce wai an samu matsala kaza kaza, ko kuma shi na ga ya zo taron da aka taɓa yi wani gangamin taro, daga baya kuma na ga ya zo.
To ina zuwa, ina zuwa ka ji, ina zuwa ka ji, ina zuwa ka ji. Kana ji ko? A farko ka yi maganar uslubi ai kafin baka maganar wancan amsar. Yanzu uslubi da kake kallo, kowa da irin uslubin shi. Ka gane ko? Kowa da irin uslubin shi wajen karantarwa. Idan aka zo ana maganar tauhidi, to wannan wurin fa ba a maganar sassautawa fa. Ba a maganar sassautawa. In dai aka zo ana maganar tauhidi, kowa da irin uslubin da yake amfani da shi. In dai aka zo ana maganar tauhidi, to maganar wai a ce wai za a sassauta wani maganar uslubi. Yanzu misali, wayannan da kake kallo masu maganar ina zuwa, ai baka bani minti ɗaya, minti ɗaya. Yanzu a cikin Qur'ani da kake kallo, ba ga Qur'ani nan ba? Kana ganin akwai littafin da ya kai Alƙur'ani tsarin uslubi da jera magana da waye da waye a ciki? To amma kafirai ba su zargi uslubin Qur'ani ba? Sun ce wai me Allah yake nufi da buga misali da kuda? Me Allah yake nufi da buga misali da gidan sauro da sauro? Me Allah yake nufi da misali da gidan sauro? Duk a cikin Alƙur'ani me Allah subhanahu wataala yake kawo wa'annan sa'auka sayyibin minas, duk me Allah yake nufi da wannan? Suna zargin usulubin Qur'ani ne. Yawa, sannan kuma bari in ƙara gaya maka cewa wai maluma ba su sa baki ba, maluma ba su sa baki ba baya nuna cewa Dr. Idris ya yi kuskure. Duk maluman da kake kallo suke zuwa ɗin nan, irin yara ne masu neman suna, su ne suke fitowa wai suke so su soki usulubin. Amma Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ka yarda da malintan shi, ya fito ya yi magana, ya ce hatta usulubin da Dr. Idris Abdulaziz ya yi amfani da shi, ya ba da misalai da yawa a cikin sabon manzon sallama wanda suka yi amfani da irin wannan usulubin a wannan lokacin, kuma manzon Allah yana rayu. Ka nemi karatun, ya ba da misalai da wannan. Saboda haka wato wani mun shiga cikin wani yanayi ne, mun shiga cikin wani lokaci wanda an wayi gari cewa maluma suna tsoron sun koma gindin gwamnati, sun koma gindin.
Yanzu wannan malamin ma sunan shi wanda ake ce mai Asad Suna, malamin ku ba ne?
Asadu Sunna Ahlus Sunna ne.
Na ce malamin ku ba ne shi ma?
Malamin mu ne mana.
To na shi ma aka kalubalanci wani abu ne akan maganar usulubin.
A kana ji, yanzu idan Asadus Sunnah ya kalubalanci uslubi, sai ya zamanto cewa uslubin ta zamanto cewa ba dai yanzu ba na kawo maka magana akan Dr. Sani ba. To Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo in yayi magana kuma ya kamata a kawo wani kuma a cikin wani ka kwatanta shi da Asadus Sunna. To saboda haka wannan kowa da irin hangen da yake yi da sauransu. Kai ma yanzu ba gashi nan kana maganar uslubin ne, kai ka yarda da magana, amma uslubin shine damuwar.
Usulubin ne gaskiya, saboda daman ai ba da mutum kowa sai Allah. To amma idan aka zuwa yadda aka jero wasu bayan Allah, aka jefa maza Allah kaza zau, shine ni ma nake ganin kamar.
To ai To yanzu shine na gaya maka, yanzu shine na gaya maka, kana ji, cewa da aka yi aka ce wa'annan mutanen da yanzu na gaya maka nake ci da na kawo maka misalin wayannan mutanen, su ana neman taimakon su, kai ka yadda suna neman taimakon su. To tunda ko suna neman taimakon su, sai aka ce to ba su ba ma, hatta manzo Allah sallallahu alaihi an shiga cikin musiba ba a neman taimakon shi, balantana wayannan mutanen. Shine dalilin kawon. Saboda jama'a, ya kamata mu gaya ma mutane gaskiya fa. Ya kamata mu gaya ma mutane gaskiya. Duk wannan uslubin da Dr. Idris Abdulaziz ya yi da yanzu kaga ana ta kace na ce ko, wallahi Malam Ja'far ya yi ma wanda tafi wannan zafi. Malam Albani ya yi wadda tafi wannan zafi, amma su ana ganin sun bar duniya ne. Yanzu ga wanda zai ƙara jaddada wani daga cikin maganganunsu, to shine ya zamanto cewa mutane suke wayannan abubuwan da sauransu. Saboda jama'a, ina ganin na gaji, zan dakata a nan gurin don akalla ba ƙasar ba ina jin kusan na kai awa 2 muna wannan abubuwa da sauransu. Saboda zan takaita. Wannan zai zamanto cewa Shine kira na ƙarshe da zan ɗauka. Daga nan wurin kuma sai ni ma in tattara kayana in je in kwanta. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da rana.
Mala, ya himma, ya jama'a?
To, alhamdulillah, kuna magana da Ahlus Sunna.
Masha Allah, daga ina?
Yawa, yan ma ba a gane ba, ɗan Izala.
Allah ya kare ka, Allah ya kare ka.
Ma ba a san ma ba fahimta ba, to jikokin gwami.
Masha Allah.
Yawa, to zan yi bayani akan wanda ya ce an sa, ɗazu malam ya sa wani bidiyo wanda wani ɗan ɗari da aka cewa wai shi ɗan Tijjaniya na, wai in ya mutu, wai yadda yi Shehu Tijjani, wai mala'ika ya bai da damar da zai tambaya ce, wai saboda su ɗan ɗari Tijjaniya na.
Eh, wai ya wanka mai mari ba?
Ana fahimta.
Eh.
Yawa, an sa wannan bidiyo ko? To, yan ma ana da lamba ce a bayan shawara ba shi wato ko Shehu Tijjani ne ya zo kabari sai mala'ika ya tambaye shi, kuma wala in bai ba da amsa ba kashi zai sha. A wala kuma wala ku ba su shawara in suna ji a ƙarshe ya samu kusa a ƙara karanta da tauhidi mutane su fahimta.
Wallahi malam.
Yawa, to abin da Allah yanzu muka so, Ubangiji Allah ƙara kare tafta daga sharrin mahasada.
Amin.
Allah kuɓutar da shi saboda a ƙara tahowa a jaddada tauhidi.
Amin, amin, amin.
To ai mallam, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin malam, muna godiya sosai mu.
Allah ya saka da alheri, mun gode.
Amin, mun gode, jazakumullahu khairan. To jama'a, ni zan takaita a nan wajen. Abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Abin da muka yi daidai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin lada. Kuma don Allah jama'a, ina ƙara nuna ma mutane su fahimci inda aka dosa da sauransu da irin wa'annan bayanai. Ku fahimci maganar Dr. Idris Abdulaziz. Dr. Idris Abdulaziz ya ce baya neman taimakon Inyasi, baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Abdulkadiri. Ya ce hatta manzala sallallahu alaihi wasallama idan aka shiga musiba ba a neman taimakon shi, taimakon wa ake nema? Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutane suna ta da wannan magana da sauransu. Yanzu kamar yanzu abin da yaron nan yake faɗa da na sa karatun shi, wannan yanzu me ya alaƙa shi da wannan magana? Ku ji.
Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son shi Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu, to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi, kar ka tashi. In ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi, ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wa tasrifu bil Mustafa ma'awa. Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhamu akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal
To kun ji fa, kun ji a nan gurin fa. Kun ji dai bayanin da yaron yake. Yanzu wani ba maganar da Dr. Idris ya faɗa ba, gashi suna neman taimakon, ya ce shi ne za ni shi baya nema sai dai a nema a wajen shi. Shi ne ma Dr. Idris ya ce baya neman taimakon wayannan, gashi.
Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhamu akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhamu, ya ce mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi, da duk yanda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma ba ko baka yadda ba, haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jarar kalmula ala alƙalami na hadara ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda
To yanzu kuma wai har za a tsaya ma ana ta wani magana akan maganar Dr. Idris Abdulaziz. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Jama'a, ina muku fatan alkhairi, sai da safe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.